إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بزفر. الله تبارك وتعالى yana gaya mana sufofin muminai ɗin nan wanda suka rambanta. Allah ya gaya mana yana daga cikin sufofinsu su ne waɗanda suke ƙanƙan da kai, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke ƙanƙan da kai a cikin sallarsu. Allazina yuqimuna salawati, ma'ana su ne masu tsaye da salloli ɗin nan guda biyar. Wa yaksha'una fi salatihim, suke ƙanƙan da kai a cikin sallarsu. Ay yatawada'una fiha, ai suke ƙanƙan da kai a cikinta. Al-khushu'u, idan aka ce khushu'u, khushu'ul jawarihi, ana nufin ƙanƙan da kai na gabbai. Wa dara'atu, idan Balarabe ce dara'a kuma yana nufin ƙanƙan da kai na zuciya, yana nufin a ce wani bawan Allah ne mai ƙanƙan da kai cikin zuciyarsa, mai ɗaukansa kaza ba, ko mai bin Allah ne, ko mai bin da ƙanƙan da kai na zuciya ana ce ma dara'a, biyadu dara'ati. Ƙanƙan da kai na gabai kuma ana ce ma kushu'i. Yawwa, alkushu'u fi salati mashruɗin, ƙanƙan da kai a cikin sallah sharaɗi ne daga cikin sharaɗan sallah. Khushu'ur ra'asi, ƙanƙan da kan kai, an ya kuna muntakisan, ya zamanto an ɗan sunkuyar da shi, ba kuma an yi doro ko an ƙwambare ba, a'a, kai dai ya ɗan ba basaruka wa mawdi'a sujudika, ka ɗora ganinka inda za ka ɗora kan goshinka kai sujada, ma'ana nan za ka kalla inda za ka sa goshinka kai sallah, nan za ka kalla. To wannan kenan shi ya kankan da kai ko. Wa khushu'ul basari, kankan da kan gani ido kenan. Adamul iltifati, ka a dinga waiwaye, a kalli dama ko a kalli hagu, ko ka a dinga waiwaye. Yawa. Wa khushu'ul uzni, kankan da kan kunne, al-istima'u lil qira'ati, jin karatun da liman yake yi, ko kuma kai ma jin karatun da kake yi, dan wannan ne zai kai kuma zuciyarka ta yi tunani a cikin karatun. Wa khushu'ul lisani, kankan da kan harshe, annaduqu bil qur'ani, yayi karatu din, wajen tasbihai kuma yayi tasbihai din, wajen addu'a yayi addu'a din, wajen salati yayi salati din, duk gaba ɗaya. Wa khushu'ul yadaini, kankan da kan hannaye guda biyu, wada'ul yamini, dora hannun dama ala shimali, akan hannun hagu, shine kabalu da ake cewa, fawqa sadri, akan ƙirji, shine sadalu da kabalu da ake cewa. Sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama tabbatacciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sallah ya saki hannunsa ba, ko raunanannen hadisi ba a rawaito ba akan wannan. To ba a ce wannan magana, duk wanda ya bi wannan magana ɗan Ƙasim ya bi, ɗan Ƙasim ya bi, cewa la a arifu, ban san wannan magana ba, sai dai ana nufin an ɗaukaka magana zuwa annabi. Shikenan sai aka ɗau la a arifu hudun nan, aka zubar da ayoyi, aka zubar da hadisai, aka zubar da komai. Sharhinmu na Turmuzi duk mun kawo magana, in mutum ya je sharhinmu na Sunan Turmuzi duk zai ji mun gwangwaje a cikin magana. Mun ɗauko shi kuma wannan magana daga littafin Rado a Sunnatul Awqati an dabbi an ahli sunnati, Rado a Sunnatul Awqati an ahli sunnati war rashadi. To an ahli sunnati war rashadi, a cikin wannan littafi na shugabanmu Mushiri Shehu radiyallahu anhu yayi Rafu'ul Malami. Wannan magana ba a ce wanda ya saki hannunsa sallarsa ba te ba, to saboda ya bi malami, ya bi Ibn Qasim, ya bi malikanci, to shikenan wanda ya bi malami zai haɗu da Allah lami lafiya. Amma kuma idan sunna yake so, idan koyi da manzon Allah yake so, yi sallah kamar da kuka ina yin sallah, to ya bi manzon, ya yi ƙabalu. Ita ce sunnan manzon Allah sabita, sunnan manzon Allah sabita. To wani zai iya cewa ai ga wa'yansu daga cikin yan uwanmu musulmi, yan wa'yansu Jama'a ta musulmi su ma suna sake hannunsu, ai su ma mazhaba ahlul Madina suke bi kawai, ba wani zancen ko zancen a'a, mazhaba ahlul Madina, haka mutan Madina, ikon Allah daga ina abun ya faru, daga ina abun ya, amma haka mutan Madina suke. Da haka Imam Malik, Imam Shafi ya kama hadisi ya ce ni ban ga yanda za a ce mutan Madina sun canja abubuwa ba kaza kaza. Imam Shafi ya ce Imamu yanzu mutan Iraki suna riƙe da sunan manzo Allah, mutanen Madina ba sa shi ganin sai a ce da mutanen Madina yan Madina ne kawai wannan za a kama, ba za a ce mutanen Iraki su da suke kaza kaza ba. To wayannan mun gwangwaje magana a ciki mazhabar ahlul Madina ce, ya daga cikin mazhabar su ikon Allah kuma da su ɗayan ƴan uwanmu mazhabar da suke sakin hannun ba su ɗau wannan mazhabar ba, kyau su ma su haɗa da ita, ba yin bismillah a Fatiha. Sai na Ali ya yaƙin wannan abu har sallar ɓoye ma, har sallar ɓoye ma sai na Ali yakan ce Bismillahir rahmanir rahim dan kowa ya ji. To wannan abubuwa ne da ikon Allah duk mutan Madina a wannan lokaci abubuwa sun faru da yawa, Allah ya yarda da su. To amma dai in mutum yana so ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu a cikin sallah kuma akan kirjinsa, duk yayi ko ya haka. Wanda ya kawo mana kabarin Afirka gabaki ɗaya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu haka yake yi, kuma an rawaito haka, ko kuma ya haka rabin hannu ɗin ko takattufi ɗin, duk yayi, duk ɗaya ne, ba faɗa a ciki. Amma kuma in sunna wanda ya kawo mana, in za mu yi adalci, sunna wanda ya kawo mana haka haka Shehu ya ɗau hoto ma don ya nuna duk gaba ɗaya. To ba laifi. To kuma in ka shiga can ƙasashen Laraba kuma duk gaba ɗaya za ka ga akwai waɗanda ma kamar wajen cibiyarsu nan za sa duk dai ɗaya, muhim dai a yi alama ce ta kushu. Fasallar larbika wa nahar, saboda naharu a nan za a sa nahar. Abin mamaki ma mun ga wani da to kuma shi wannan kuma bawan Allah ne da kuma shi kuma ra'ayinsa ya ce ai zuciya za a dafe ai haka. To wannan dai karatu dai gashi, karatu gashi. To kushu'in hannu su bai kuma sun faɗa sallah ce kama ce ta mai kankan da kai, da kama ce ta mai kankan da kai ga duk gaba gida. To wa kushu'ul qadamaini, kankan da kan kafafuwa, subutuhuma tabbatar da su, ka gyara su, ka gyara sahu, ta kusa haɗewa da jikin wancan, ta kusa haɗewa da yadda ba za ku bar kafa shedan ya dinga yawo ba a tsakaninku. Abin mamaki da yawa mutane su wajen sallah, in ka ce ku haɗa ƙafa sai ga kuma ya matso ma gaba ɗaya, sai ga ya matso ma guda ɗaya. In wancan ya ce sa haɗa ƙafa, namiji buɗe ƙafarsa yake kaɗan dai, ba kuma yadda zai yi hauka kowa, amma namiji a sallah buɗe ƙafarsa yake. Namiji in ya matse jikinsa sai ya ji sha'awa, in ya ɗan buɗe jikinsa babu, buɗe ƙafarsa yake, ya ɗan buɗe hammatarsa kaɗan, ba a ƙofare kuma duka ta tokare wuyan ma sallah ba, ba haka. Abubuwa ne ga su kuma wani ya hauka ya huce gona da iri, wani kuma ya lalace ma bai yi ba duka baki da. Amma ta kaɗan buɗe ta kaɗan, kuma kakka shimfiɗa hannayenka kaman kare, a'a dafa su za ka yi. Ƙafarka kaɗan buɗe ta kaɗan, ka jingina ta da ƙafar wancan, ka jingina ta da ƙafar wancan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga haɗa ƙafafunku, na ga shedan yana yawo tsakaninku kamar ɗan kwikwiyo. Ba kuma sakaci da hauka kuma ka taka ƙafar wancan, ka taka ƙafar wancan ba, duk ba haka ake nufi ba. Sai sa da sai ka haɗa ƙafarka da wancan, ka haɗa ƙafarka da wancan, kar ka bar abu. Kuma annabi abun tsoron Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko dai ku haɗa ƙafafuwan nan naku ko Allah ya sassaɓa zuciyoyinku. To shi ake tsoro. Rigingimin da mu musulmi muke ciki sun ishe mu ma. To ko dai mu haɗa ƙafafuwan nan namu ko tsoron wannan magana. In dattijo ma ya faɗa abu ya ka gani, bari a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wani abu. To in ka ga kuma ga wani mutum shi bai yarda da a haɗa ƙafa kaza kaza, to kai ka gudu daga wajen, ka kuma ka zama abin abokan rigima ko kaza kaza, kai ka bar wajen duk gaba ki ɗaya. To a haɗa ƙafa Da kaza, a haɗa kafaɗa da kaza. Duk wannan abu ana nufin cikin daɗi, cikin ba hauka a tattake ƙafa ko ba hauka a ƙwaƙƙobare hannu har ka zamanto ka tattokare wuyan masu sallah, duk ba haka ba. To ba kuma namiji ka zo kai kuma ka cunkushe ƙafafuwanka ba. Wani rashin sani ne, saboda in ka ce ka ɗan jawo shi ya haɗa ƙafa kuma ya ga ya taho ma gaba ɗaya. Shi ma wancan ya, a namiji ɗan buɗe ƙafarsa yake haka, ta haɗu da wannan, ta haɗu da to kuma wani yake tsakaninku da nisa ka bari, Allah dai ya san duk gashi. To wannan shi kuma kushu'in kafa kenan sallah. Ba ka yi ɗage ba ko ka tsaya akan wata kafa, wannan nafila kenan. Nafila wanda zai sauke Qur'ani a cikin sallah, haka dole ya gaji, dole kafarsa ta sage. To wannan ba laifi, ya iya ɗaga wata, ya iya ɗaga wata. Malam Rabi ya ce sukan ɗaga ɗaya sai an yi izo 20, sannan a sauke ta kuma a ɗaga ɗaya, sannan a izo 20. Radiyallahu anhu. Haka ne duka kuna ji. Haka to wayannan na mahaddata kuma nafila ne, ba wai a farilla ba, ba wai a farilla ba, amma dai a farilla dan dai a dan jawo wayannan yan surori da muke jawowa dai, ai a gyara kafa dai a yi kaza. To kankan da kai din kafa gashi na a gyara su, a daidaita su. Wa khushu'ul qalbi, kankan da kan zuciya, adamu jawalanil khadiri, ka tunanin ka ya ta yawo fi shahawati, cikin shahawoyi. To kila abin da yasa aka ce fi shahawati, dan dai tunanin nan in kana neman wani ya taɓa zuwa ya ce da Imam Shafi, wallahi na taɓa binne kuɗi na a wani masallaci, irin masallatan da ba daɓe ne ko tayis ba ko abu. Zai yi tafiya ya zo ya binne kuɗinsa a masallacin. To yi kenan ya rufe ya dandaɓe kamar ma ba. Sai da ya je ya gama shekarun da zai ya dawo, ya zo ina ya binne, ina ya binne ya manta. Kuma masu masallaci ba za su yadda ya farɗe daɓen masallaci duka ba. Ya abu sai Imam Shafi to ya alwala ka tada sallah nafila raka'a biyu mu gani. Ya alwala ya tada sallah nafila raka'a biyu, yana cikin sallah ya tuno, oh, ai waje kaza ne daidai ƙofa kaza. Da ya ce sihiri ne wannan, ya ce a ba sihiri ba ne, shedan na san ba zai ƙyale shi dai ya bata ma sallah sai ya tuno ma abubuwa. To kuma manya an tambaye sai na Ali, ni wai tunanin da na cikin sallah, ya ce alamar imani, ɓarawo bai shiga ɗakin da ba kaya. Allah ya kiyaye, bai shiga ɗakin da ba kaya. Dan kaga abu to ka kuma ka ji haka, ma'ana kuma ka sakawa zuciyarka linzami da ka tara. Sai na Umar ya ce, sai na Umar yana cewa da yawa nakan haɗa yaƙi na da komai da kwamandodi ina cikin sallah. Zai haɗa yaƙin da tuna wane ya dace ya zama kwamanda kuma kaza ya dace a kafin yadda da sallah ya gama shirya yaƙin gabaki ɗaya in ya faɗa. To kila da haka aka ce da tunani a cikin sha'awoyi, to kuma ka dai dinga yi wa zuciya ta zama mai linzami dai, in dai ta ɗan tafi, ta ɗan tafi a jawo ta. Wani da ya tada sallar nan kuma ya koma kasuwa, wani da ya tada sallar nan ya koma kasuwa. Mun taɓa sallah da Jibril ko wannan dan uwa ko mu biye ko ni dai na je da sallah ce ta cika, ya ce shi ma wallahi bai sani ba. Ya mu tashi mu sake. Mu tashi mu sake. To zuciya ta kankan da kai, ka a bata ta shiga kuma tunanin sha'awai. Haza khushu'ul jawari, wannan shine ake cewa kankan da kan gabai. Ai khushu'un zahiru, ai kankan da kai a sarari. Wa baqiya khushu'ul batini, kankan da kai na ɓoye kuma batini shi ya ragu. Khushu'ul batini, kankan da kai na ɓoye kuma azzikiru, yin zikiri, wal huduru, da halarto zuciya ma Allah, tare da Allah, kaga kana gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai nake bauta. To ai haka a fadan Allah, ga ka a gaban hadara ka ba. In ka dan ƙara matsa ka ce wa iyyaka nasta'in, Allah kai nake neman taimakon kuma cikin ba dan ka bani ƙarfi, ka ba gaban na ƙarfi, ka ba ka da ban iya abu ko kuma ka shiga hadara shikenan, ihdina sunan kawai an gama ko. To wannan kenan, ka hanka tare a fadan Allah. Wa adamu tafakkuri, da rashin yin tunani, kakai tunani fi su wallahi cikin wannan Allah iya ƙarfinka, ko dai kai tunani cikin halittan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ma'anar wannan ayar da take gaya ma da abubuwan da take gaya ma. Da haka kana tunani, da haka sai kaga mutum yana sallah ya yi murmushi ko ya ɗan yi dariya, kakka saurin cewa ta ɓaci. Kila karatun da yake yi ne ya ji an faɗi wani abu, Ko Fir'auna ya faɗi wani abu, ko dai wani mahaukaci dai gashi nan ya wani, kuma wani za ga ya sa kuka saboda ya ji wani abu da yake ciki da abin tausayi da kaza da yake ciki. Sun ce sai na Umar wani zubin yakan idar da sallah ma rashin lafiya ta sai an je ana duba shi saboda wata aya da ya karanto. Bare ya taba karanto magana Annabi Yakubu, ashku basi wa huzni ila Allah, nan aka je muryarsa ta so ba canjawa dai. Haka dai ya gama sallah yana dan mai, sai da aka yi kwana nawa ana zuwa ana duba shi, kuma rashin lafiya ta samu saboda wannan magana. To kaga wayannan duk masu tafakkuri cikin ayoyin Allah kenan duk gaba ki ɗaya ko. To wa kushu'ur ruhi, kushu'ur rai kuma adamul iltifati ila ghairillah, shi kuma kai ya waiwaya wajen wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kushu'ur sirri, kushu'ur sirri kuma adamu wujudi ma su wallahi, kar ma wani Allah ma ya faru tabaraka wa ta'ala. Allah wa lam yakun shay'un ma'a, Allah ya kasance ba komai ma tare da shi. To shi ko ruhi wa huwa al'ana alama alaihi kana, shi a wajen sirri ai har yau ma to me ya canja duk gabaki ɗaya tabaraka wa ta'ala. Duk shine awwalu, shine akiru, shine zahiru, kuma shine batinu tabaraka wa ta'ala. To a wajen sirri ba a canja komai ba. Awwalu ma wasafa almu'minina, farko abin da Allah ya sifanta mu'mine da su fi hadhihi al-aya, a cikin wayannan ayoyi, bil khushu'i, da kankan da kai. Wal khushu'ul mu'tabiru, khushu'in da ake nufi, kankan da kan da ake nufi, minhu, daga gare shi, amalul qalbi, aikin zuciya, kankan da kai na zuciya. Walakin na zahira, sai dai zahiri ɗin nan, unwanul baɗin, shine alamar baɗin. Kankan da kan baɗin wani ɓoye yake. Allazina bi salatin khashi'una, abin da Allah yake nufi kankan da kai na zuciya. Amma kuma sai Allah ya magana da kalmar da zahiri take nunawa, kankan da kai na zahiri da kaza kaza. To kankan da kan zahirin nan shine alamar baɗinin ma ya kankan da kai. Kuma kankan da kan zahirin nan shi zai kai ka kankan da kan baɗini ɗin nan. Kar baka kankan da kai na zahiri ba, an magana ka ce ai amma dai ai zuciyata ta kankan da kai. A'a, haɗa biyun duk gaba ki ɗaya. Alamar zuciyarka gaske ne ta kankan da kai, to zahirinka a ga ya kankan da kai. To wal khushu'u zahiru, kankan da kai na zahiri na yurisul khushu'al baɗina, yana gada kankan da kai na baɗini. Ra'an nabi sallallahu alaihi wasallama musalliya, annabi mai tsira da aminci Allah sabata a gaishe ya ga mai sallah, yaltafitu yaminan wa shimala, yana waiwaye dama da hagu, dama da hagu. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kasha qalbuhu, da zuciyarsa ta yi kankan da kai, la kasha aljawarihu, da gabansa ma sun kankan da kai. Da zuciyarsa ta kankan da kai, da gabansa ma sun kankan da kai. Yana daga cikin alamar zuciya ta yi taushi, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, zuciya ta yi taushi ta kankan da kai, kaga gaɓoɓi ma sun yi taushi, su ma sun kankan da kai, suna haka suka faɗa. In dai zahirin nan yayi abu, to za ka ga zuciya ɗin da ta yi. To da jawarihu, gabansa ma sun kankan da kai. Fa ala haza, to akan wannan, al-insanu, abin da yake kan ɗan adam dai, yulazimul khushu'a, ya lazamci kankan da kai zahira, a zahiri, wal adaba, ya lazamci ladabi zahira, a zahiri. Kuma ladabin kuma sai ka koya wa kanka, abu ne da sai ka yi ta training. Babban training, ka koyi kankan da kai ko a cikin ɗaki kake kai kaɗai, ko a cikin ɗaki kake kai kaɗai, ka koyi kankan da kai, to za ka iya a waje. Amma idan ka saba wa kanka da rashin kankan da kai ɗin ko a cikin ɗaki kai kaɗai, in ka fito wajen ma kana so ka yi ma ba za ka iya. Kana so ka yi ma ba za ka. In za ka yi wuridi ko a cikin ɗakin, ka koyi tankwashe ƙafarka, ka koyi zama kyam, kakka kishingiɗa, ka ga a gaban Allah kake. Saboda in ka saba wannan hutun, saboda yanzu a cikin ɗaki nake, waye yake kallo na kuma ba kaza kaza, bari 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 kishingiɗa ma da in ji daɗi. To wannan hutun ka sa, to in ka fito waje ma ba ka iya kankan da kan ba. Amma ko a cikin ɗaki kake, ko a cikin abu kake, ka koyi kankan da kai ɗin a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ka saba da kankan da kai a gaban hadarorin sama duk gaba gida. Abu Ya'aza, sahabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, mutum ne mai kauri. Abu Ya'aza ya zo gaban Shehu Tijjani, ya zauna ya tankwashe kafa, zaman tamatela da ake cewa. Shehu Tijjani ya ce masa, a baya aza a gaba Tankwashe kafa ce wallahi Shehu jiki na ce a baya za ba ni nake ji ma tsoro ba, hadara nake ji ma tsoro, tankwashe dole ka koya. To irin wannan shine abubuwa ne da mutum zai ga wahala ne, amma akwai inda ake so ya je. Amma wanda dama bai kama hanyar Allah ba, dama wannan ba da shi ake ba. Ya Allah zai halatta abu? In kaga likita ya tattakura mutum, ya hana shi kaza, ya hana shi kaza, ya hana shi kaza. An ce bin ka'idar likita ɗin nan ta kakkace kaza kakkan shi ne uwan lafiya ga baki ɗaya. In ka ce ya Allah zai halatta mun abu, likita kuma ya zo ya ce duk ya ɗan ɗaure, to shi kenan tafi ɗan kwana biyu a da a koma wajen likita kuma ranar da ba magana. To kaji dalili. To saboda haka mutum ya lazamci kankan da kai din na zahiri, wal adaba da ladabi na zahiri din duk gabaki da zahira, hatta ya sila ilal kushu'u baɗina, har sai ya kai kankan da kai ɗin nan na baɗini, wal adaba baɗina da ladabi na baɗini. Mutum bai taɓa wulaƙanta a cikin kankan da kai ba. Mutum biyu za ka kankantarwa da kai. In ma ka kankantar da kanka wajen mutumin kirki, kana da girma a zuciyarsa, ya san kana da ladabi, kana da ka. In ma ka kankan da kai wajen shirme, wajen mutumin da bai san lamarin Allah, bai san, to kai dai ka ba da naka, kana da girma wajen Allah. Shi ko shirme ne dama, bai san zancen kankan da kai sai dai zancen girman kai ko kaza kaza. Kai yanzu lamarin naka ne ba nasa ba. In mutumin kirki ne ya san kai mutumin kai mai ladabi ne, kaza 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 kaza. To duk gaba ki da to mutum ya koyi ladabi na kankan da kai na zahiri, sai ya kai shi zuwa kankan da kai na baɗini din, wal adaba baɗina, sai ya kai shi ladabi na baɗini din. Fa iza kamula, to idan ya cika ya zama kamili kuma wata ƙawwa ya ƙarfi, zuciyarsa ta tankwasu kuma yanzu zuciyarsa, to rubbama la yu'asiru fi kushu'i shay'un, kila ba abin da zai iya taɓa kankan da kansa na baɗini din, ko da kamar an ga zahirinsa bai yi ba. Wannan kamili ake, to ka san ka zama kamilin nan shine rikici, ko ka san baka zama ba, ma'ana ka fi ƙarfi, ka san ka fi ƙarfin shedan, ka san duk wannan abin da ba zai taɓa ka ba duka ɗaya ko ba ba, to wannan to gwara ma kai. Kama kana Umaru, kamar yadda sai na Umar ya ka zamanto aksha a hali zamani, shine mafi kankan da kan yan zamaninsa na zuciya, amma kuma a zahiri mai zafin hali, amma kuma a zuciyarsa sassauƙa ne, zahiri da zafi, amma zuciyarsa sassauƙa ne. Iza ta kallama asma, in zai ma magana sai ya yi ma da ƙarfi kuma da karta ma yadda dole sai ka ji ka fahimta, kaza nake nufi, kaza kaza, amma fa darajar ka da kuma ka tana nan na zuciya, a zuciya. Wa iza masha asra, in yana tafiya gab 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 gab, sai ka ji tafiyarsa, a fa kan da kan zuciya ɗin nan. Wa iza daraba auja, in ya duka sai ya fasa jiki, in ya duka sai ya fasa jiki. To ai haka ma su ba suke ta mamakin sayan na Aliyu, shi ma dai haka bi yan uwan juna ne ko irin wannan yaƙi nasa da irin wannan sadaukantaka, sai ga kamar su sufaye a irin nasu narkewa da wai ba za ka iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai mumini yayi ƙarfi man ko da maciji ya iya kashewa. Yanzu Allah ya kiyaye a ce ga maciji a tsaka wajen nan, yanzu kalla ne wanda zai iya zuwa ya ɗau ice iya make shi. Wani sai dai ya gudu ya kalle shi ma ba zai iya ba, ba zai iya. Wani kadangarewa ne ya taso goma sai an zai tsere da gudu. To wannan Allah ya ce wai mumini ya dan yi iya ƙarfin hali mana. Gaza. Na bi hadisin kashe tsaka, amma wala na ɗan tsintsiya zan magana kai na yi kamar ce a bari. To kaga, to bare kuma a ce mutum. To amma shi sai na Ali da sufancin nan da zuhudin nan da kushu'un nan na zuciya, amma kuma a fagen daga in ya dinga saukar da mazaje, wani yaƙi, wani sadauki daga cikin ɗaya ɓangaren ya fito, ya ce waye zai fito, wani daga cikin jama'a sai na Ali ya fito ya sare wa wancan jama'a sai na Ali kai, ya goga fuska a cikin jini. Waye zai kuma fitowa? Wani ya kuma fitowa. Waye zai kuma fitowa? Sai na Ali ce da wani ɓangaren kayanka sa. Sai da sai na Ali ya fita ya san shi ne gudu zai yi. Sai na Ali ce ɓangaren kayanka sa, yawan sai Ya suka canja kaya da sai na Ali ya fito. Ai sai da suka fara kaura ya gaba, sai na zai gudu, sai na Ali ya datse kansa, shi ma ya goga fuskar tasa a cikin jini, ya ce a shaharul haram bi shaharul haram wa hurumatu qisas, radiyallahu ta'ala anhu. To ga irin wannan ƙarfi, amma ƙarfin yana nan. Wani dole sai ka take ƙarfin nan da tausayin nan da kunyan nan da kaza, dole sai an faɗa masa. To kaji dalili. To amma idan ya duka sai ya fasa jiki. Wa ma'a haza, tare da wannan, kana gayatan fil kushu, kankan da ƙarshe ne a cikin kankan da kai. Yana sauraron yara, yana saurara, zai yi hukunci ma mace ma zo ce ka tashi ka kuma ya bi duka baki ɗaya. Lakin na haza ba da bulugi lil kamali, amma wannan duk zafin da aka faɗa da wannan abu bayan ya kai kamala ne. To alkamalu lillahi, wannan shine ka'ida. Kuma haka za ka ga wa'in sama wai dan kaka ce to kuma ya kaga wane yaya, to baka sani ba ko ya kai kamala din. To amma kuma wannan abu irin mu dai muridai kan mu dora wa kanmu mu ga mun kai wannan kamala, mu kankan da kai. Amma duk za ka ga an lalace, kowa sai ya je fadan Allah ma gaban Allah sai zai yi wuridi ma, sannan a wani kwankwan bare, a wani tankwashe kafa, a dinga wani zare-zaren ido. Gaban Rabbul Izzati kake, ka kare ba kai. Ina ka ganka bare ka ga kwankwan barewa, ka zazza ka zarewa ido, a gaban hadara kake ba kai ka in ma kamalan ka tafi. To ba abin da ya rage sai dai ka narke ma kai kuka. In ka dan ka narke ma gaba ɗaya, in ka dan dawo kaɗan kuma a ga kuka ya dawo, a ce to shikenan ya dawo. Da mutum likita da an kawo mutum za a gama bai san ina, shiru kawai. Da ya ji ya dan fara wai wai, ya ce ya dawo. Wai in kai kukan ma wai ai kai ka dawo ne, ai har ka dan ji da rago kamar har za ka yi kuka, amma ba ai shiru. To ka gani ko? To kan mu muridai kan mu ga cewa mun kai kamalan nan, mu dinga ƙoƙari muna iya ƙarfin mu na kankan da kai ɗin nan, dan zuciyar mu ta yi. Zuciyar nan ita ce komai. Fannafsu tilka hiyal muradu, fa in safat yasri safa'u li sa'ir al araqi. Zuciyar nan ita ce muradi, in ta tatu, in ta taushi ɗin nan, komai sai Allah ya tausasa ma shi. Kai ma yaka zama Allah ya tausasa ma ƙarfi, Allah ya duk wani abu da wani zai kasa, kai da ka zo ka sa hannu sai aga abin yayi albarka, nan da nan abin yayi. Ce wani abun mamaki, shi duk abin da ya sa a ga abu yayi, duk abin da ya taba sai ga ya albarka, sai ga zuciyarsa ce ta gyaru, sai Allah ya gyara maka. Kaji wai duk abin da ya sa ake wa'annan duk gaba ki dan ba haka zai kai mutum wa'annan wahalhalu duk gaba ki da. To wannan shine kenan. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, amarna bis salati, ya hore mu da sallah. Was salatu, sallah fi kulli dinin, akwai sallah cikin kowane addini, min al adyan samawiyyati, daga sallolin sama, sai dai kuma kowace za ka ga kaifiyarta daban, amma duk addinatai suna da sallah ɗin nan. Talaba Ibrahim, Annabi Ibrahim ya nema bi qaulihi, ya roƙa wajen Allah da faɗinsa, rabbi ja'alni muqima salati, Allah ka sanya ni mai tsayi da sallah. Ji Annabi Ibrahim roƙo yake Allah ya sanya. Wannan addu'a mai girma, wannan addu'a ce mai girma ƙwarai da gaske. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, ka sa wani abu ma daga zuriyata da dinga tsaye da sallah. Da zuriyarsa duk yanzu zuriyarsa ce, ya san dole akwai masu tsaye da sallah, duk turawan nan, duk kowa nan, duk ma da pagan ɗin nan, duk waye, duk zuriyarsa ne, da mu duk gaba ki ɗaya. ‘Ya'yan Isu ne, shi kuma Isu ɗan Yakubu ko Isu ɗan Ishaqa, Ishaqa ɗan Ibrahimu, Banu Asfar haka ake gaya musu, ‘ya'yan Isu ne. To da wani abu na daga zuriyata Allah ka sanya shi ma mai tsaye da sallah. Ga wani waje kuma yana cewa inna salati, sallata, wa nusuki, da aikin hajjina, wa mahayayi, da rayuwata, wa mamatiya, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk na Allah ne, duk wato ga ta Allah ne rayuwata da abu ina aifana ya kare ana. Inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Wa amara biha Musa, Annabi Musa ya yi horo da ita alayhi salatu wassalam. Allah ya hori Annabi Musa da sallah. Allah yake cewa wa auhayna ila Musa Wa akihi an tabawwa liqaumi kuma bi Misra biyuta waj'alu biyutakum qiblatan wa aqimus sala. Mun yi wahayi ga Annabi Musa alaihi salatu wasalamu, ku saukar da jama'an ku, ku ajiye jama'an ku a Misra, ku je gidaddajin Misra kuma ku zauna a Misra. Ko waj'alu, ku riƙi gidaddajin Misra, ku sanya gidaddajin nan naku ta zama alƙibla, kuma ku tsaye da sallah, a yi masallaci a ciki kuma a tsaye da sallah. To haka wata kallama Isa, Annabi Isa ya yi magana da sallah fi mahadihi, a cikin tsumman jegonsa. Wa zakara salata, Annabi Isa ya ambaci sallah. Inni ya Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati. Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam ya ce ni bawan Allah ne, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba, shi kamili ne daga saukar sama Annabi Isa. Da haka tun yana dan jinjiri, tun yana tsumman jigo ma ya kira, ya magana. Waje alani nabi'a, Allah ya sanya ni annabi. Waje alani mubarakan, Allah ya sanya ni ni mai albarka ne duk inda na sauka. Dama ma'anan masihun kenan, masihu wanda Allah ya shafe shi da albarka, ko masihu wanda yake shafa a yi albarka. Da ya shafa shi za a ga wannan shafa cikin dukkan addinatai, duk hazarorin Allah ana so su shafa ka dan albarka ta samu, dan albarka ta samu. To wajen Allah ne masihu kenan mai shafa ta albarka. Allah ya sanya ne mai albarka ne aina ma kuntu, duk inda nake ni mai albarka ce, sai albarka ta sauka a wannan waje. Wa ausani bis salati, Allah ya yi min wasiya da in yi sallah, Allah ya hore ni da in yi sallah. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama amarahu Allah, Allah ya hore shi ma, huwa shi manzon Allah wa ummatuhu da al'umma bi qamati salati, da tsaida sallah. Laisa mujarrada salatin, ba wai sallah kawai ba faƙat, a Allah ce ya aqimu salata, ku tsaida sallah. Allazina yuqimuna salata, su ne masu tsaida sallah, sune ay yuqawwimuna, su ne masu daidaita sallah da shiryawa da gyarawa da kaza, a gyara masallaci, a gyara kaza, su yi kyakkyawar shiga saboda sallah. Sai mutum ka a ce ko dan mu masoyan wajen ne ko mutum ya je Kaulaha ya ga yadda ake girmama sallah, malam ga ado, ba za ka ga ado ma sai a masallaci, za a ga sai a masallaci. Ba ga mutum ya yi ado yana sauri ba, ka zaci wani gidan biki zai je, masallaci zai je duk ga baki ɗaya. To haka mu girmama sallah, mu kiyaye sallah, komai. Yusalluna salatan mustaqimatan, suna sallah sallah madaidaiciya. Wa zalika, me wannan sallah madaidaiciya? Bil itiyani bi shara'iha, da zuwa da sharuɗoɗinta, wa arkaniha, da rukunanta, wa bi ada'iha, da ba da ita fil jama'ata, a cikin jama'a. To yamma wannan magana kuma ba kuma ka zo ka shato abubuwa har su shiga gona da iri ba. Ko yansu bayan Allah za ka ga kuma abin da sai abu za ka ga an daɗe a ruku'u ko an daɗe a sujada, ko abin da ya fi dai ka tafi cikin hadisai ka je ka jiya manzon Allah yake sallah. To shikenan, to nasa ɗin nan yanda yake yi, to shine daidaita sallah ɗin nan. Ka jiya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Alhamdulillah, duk a Sunan Turmuzi ɗin nan duk mun yi magana wannan da karatuttukan da komai. To duk sai ka ji yadda abuwa ka ji baka yi sakaci ba ko baka shiga gona da iri ba. Ka koyi, in dai kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kuma a ce abin da ya dawwama a kai haka yake duka, wato ai shikenan kuma kai abin da Allah yake so. Saboda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi duk gaba gida. To shine su zo da rukuna sharaɗoɗinta da rukunanta da ladabanta a cikin jama'a. Yana daga cikin baƙar al'ada da take zuwa, da ta zo mana daga baya mu masu sallah. Sujadar ƙarshe sai ga mutum ya yi zamansa a cikin sujadar ƙarshe har limamin nasa ya taso. Da liman ya taso, ko ka ƙare abu ko ba ƙare ba, ka taso kawai. An ajiye liman ne dama don kai koyi da shi. An ajiye liman ne dama don ai koyi da shi. Koyi da liman shi zai koya ma koyi da shugabanni, shi zai koya ma koyi da kaza ka. To har a cikin sallah ka kasa koyi da liman.
Ka riga liman ɗaga, manzo Allah sallallahu alaihi, ana tsoron mai riga liman ɗaga ko mai ka Allah ya mai da kansa kan jaki. Wayansu malamai suka ce a lahira kila kar ya tashi, wayansu malamai suka ce har a duniya ma Allah mai iko ne ya ko koma ɗaya kan ya da kagan shi ya tuna ma da jaki duk gaba ki da, saboda kana riga liman ɗagowa kana ga to haka kuma liman ya yi zauna ya ga shi ga shi ko ɗan addu'a ko a cikin bari wannan kaya a nafila. Dama ya a nafila malamai suna ta kai da kawa, wai tsayuwa ce tafi ne ko sujada ce tafi? Tsayuwa da yawa, ka tsaya wajen awa 1 ko awa 2 a tsaye kana ta zubo karatu, shi ya fi ne ko ka yi sujada wajen awa 1 ko wajen awa 2 a sujada? Dan wa'yansa ga jika Annabi sallallahu an sa masa sajjadu ma saboda sujadar sama, Ali Zain al-Abidin radiyallahu anhu, an sa masa sajjadu ma saboda an sa masa zisa fanati ma abocin kanta irin ta kafar jaki din ko abu da yake durkusa saboda tsabar sujada. In ya sujada ya taɓa yin sujada har wani ya ci ko kayan wanki ne aka jibge a wajen saboda tsabar daɗewa. To ai malamai suna ta, to in dai ba a farilla kake ba, ba bin liman kake ba, ba wa'yansu jama'a ne a bayan ka, wato yadda ga dama. Amma da ka bi liman yanzu kana hukuncin liman, in ya ɗago ka ɗago, in ya tafi ka tafi, in ya sallah a tsaye kai sallah a tsaye, in ya a zaune kai a zaune. Haka karatu ya ce limamin ka ne da shi ake koyi, amma ba wannan dukkan su ki burutsu ne na tashin hankali ga yana an shigo da shi cikin jama'a sai a hankula. To gaba gida addu'o'in sujada ana so, amma wai ana nufin a nafila kuma kai kadai, ko in kana dan sauri kafin liman din ya dago, shi liman din an ce in zai yi subhana rabbiyal ala ɗin nan yayi kaman biyar, saboda na bayansa su iya yin uku, saboda na bayan su iya yin uku, yayi kaman biyar na bayan su iya yin uku. To amma dai ko ma nawa ya dai in ya dago ka dago, in ya zauna ka zauna, in ya tashi ka tashi, dama ce aka yi ka koyi da shi duk gaba gida. Dan da sallar ka za ta ɓaci, shi ko tasa gyararriya ta yanzu kai ba komai, ba a kalli taka ba, tasa ake kallo. Sallar ka ba ta ɓaci ba, shi kuma za ta ɓaci, dole dukkan taku ta ɓaci. Za a abu. To kaji abin da ake bi a da'i hafil jama'a ko da ba da ita a cikin jama'a, kuma mutum ya dinga ƙoƙari ya dinga yin sallolin a cikin jama'a. Jama'a ɗin nan ta tashi daga mutum biyu ko zuwa mutum uku, kuma jama'a ta tafi haka. Wajen sallah mutum biyu ma jama'a ne, bare kuma su uku, to bare kuma illa ma sha Allah. Yawan ku shine yawan ladan ku. Ladan ku, ku kowane mutum ladansa goma goma ne, amma kuma kowanne sai Allah ya ninka ladansa 10 ɗin nan sau adadin wa'annan jama'a, sau adadin wannan jama'a. In kai da jama'a mai yawa ladanka ya fi jama'a. To sai dai kuma jama'a ta tafi kala kala. Sai na Ali yana cewa jama'a ta sunna wadda take kan lamarin Allah, take bin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take da imani na zuciya da abubuwa, ko kuma komai yawan ta sunanta hayaniya, kakka kakka ne. To abin da sai an kula ne, da haka ake so ka karatu wajen malami, dan zai ga karatu da yake kuma zai fayyace ma da abu da ake. To a cikin jama'a duk gaba ki ake so ka koyi sallah a cikin jama'a, kuma zai ƙara ma zumunci, zai ƙara zumunci tsakanin jama'a. Da an ga ba a ganka a ce wai ina mutum, to a je a gaishe shi. Da an zo kuma an ga wani abu ne ya same ka, dole a yi ƙoƙari, to Allah abokinmu na sallah ɗin ko abokinmu na wazifa ɗin ko abokin ka za sa same. Da an ga mutum ya mutu sai an yi masa fidda'u, sai an yi kaga alheri ya samu. Da wani abu ya same shi za a je, to zumunci ne gabaki da bare kuma gashi abu ne a hannun Allah, saboda Allah ya ce warka umma arraki, ku ruku'u tare da masu ruku'u. Wa fil waqti, kuma ana so a dinga sallah a lokaci, ka a dinga sakaci da lokaci, ka a dinga sakaci da lokaci. Ko dai ga kalandodi nan, in an tabbata wa'annan sun san kan lokaci, mai sikeli ne ko mai kaza ne, wanda dai sun san kan lokaci ɗin nan, to gashi nan a dinga kula da lokaci. In kuma ƙasa ga lokacin da ta sa, to dai a dinga kula da lokaci. Amma sai ka ga yana daga cikin wannan kuma ran juma'a duk karatu za ka ga ran juma'a rage lokacin ta ma ake. Lalle wani karatun ya zo da ita da azahar lokacin su duk ɗaya, Ba komai dan kayi ta lokacin azahar, amma kuma gangariyan karatuttuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rage lokacin ta yake. Hadisai duk sun zo duk gabaki ɗaya. Aƙalla a rage awa ɗaya a lokacin juma'a, amma kuma sai ga ranar juma'a ma aka fi ƙara lokaci. Kaga ai an yi nesa, wannan nan ma aka fi ƙara lokaci. To lalle shehunanmu da suka sa wa'annan lokutuka na ƙasarmu Nijeriya ɗin nan, Allah ya saka musu da alheri, saboda sun kula da yanayin Nijeriya da irin rigingimin da ake ciki. Ake bare ƙasashenmu na Hausa wanda su ne asalin addinin wannan sun kula da rigingimin da ake ciki. Wayansu ba su sallar isha ba sai ƙarfe 10, wayansu ba su, wayansu kuma da sun yi magariba bai fa a ja carbi ciki ɗaya ba sai a tashi a ɗora isha. To haka dai aka yi ta ganin wannan. Na wajen wannan sarki Abdullahi Bayero ya tambayi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wai me matsaya ne? Shehu ya ce aƙalla dai tsakanin magariba da isha a samu awa ɗaya. Tsakanin magariba da isha in an jinkirta da yawa a samu awa ɗaya da rabi. To kuma iya kuma sallar ba laifi ko tara ko kaza kaza, amma dai ka'ida na jama'a yadda kowa dai yana so ya tafi harkarsa ko yana so ya tafi gidansa kaza kaza, aƙalla dai ka a saki a isha tsakaninta da magariba awa ɗaya ba ce ba, an yi a magariba, an yi a magariba, dole sai awa ɗaya ta yi, an yi a magariba. To ka iya ƙara awa ɗaya da rabi, an jirkinta kenan. To in wani karatu ake ko wani bako ya zo ko wani bayani ko wani abu dai wanda zai ja lokaci, to tana nan lokacin ta har ƙarfe 1 dare, ɗaya cikin ukun dare, har duk lokacin ta ne, har ma kusan fitowa alfijir ma duk lokacin ta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud ma saboda gajiya da ya zo ma sallallahu alaihi wasallama sai ya sauko da shi aka da kan doki, bai iya sauka shi da kan doki ba sallallahu alaihi wasallam, sauko da shi aka, haka aka rirrike, haka aka rirrike cikin gida. Amma dai haka sahabbai wa'anda suke nan suka zazzauna a masallaci. Annabi ya fito ba sai wajen ƙarfe 1, sun dare ya tafi, ɗaya cikin ukun dare ya tafi, kamar ƙarfe 1 kenan. Da sannan manzo Allah ya leko ce kuna nan? Suka ce to mu yi sallah. Idan aka yi sallar isha, da aka yi sallar isha sallah alaihi manzo Allah ya ce ba dan kan matsanta al'umma ta ba da na ce wannan ne lokaci, wannan ne lokaci. To amma dai ga lokacin da na ka'ida ake yi duk gaba gida. To wannan kenan. To shauran salloli kuma sabida sassaɓawar yanayi da mafi rikicin sallah a zahar zawali ɗin nan ba wasa ba ne. Malamai sun yi da malamanmu na ƙasa Hausa ma sun kasa fitar da lokacin zilli zawali sosai, sai da tawagar manyan malamai ta Kano ta tafi Kaula, manya-manyan faƙi haɗin ga Shehu Abdullahi Salgaɗin ma gabaki ɗaya, ƙarshen fikihun ma gabaki ɗaya, gaba ikon Allah sai suka samu Shehu radiyallahu anhu yana ba da karatu, al'adarsa ce dama, ya zo bayani akan zilli zawali a cikin muktasar a makaranta ya zo, sai Shehu ya juya ya ce Salga, yaya kuke fassara nan wajen ne zilli zawali nan? Sai ce to abin da muka gada a littattafan sharhi su Rahuni su waye duk da suka yi sharhin muktasar ɗin nan ga abin da suka ce, in al-Muharram ya zo taki, sai Shehu ya ce la la la, ba zai tafi ba. Kirgen zilli zawali bai tafiya da kirgenmu na watan Muharram, yana tafiya ne da Yanayo, January, kirgen watan tura, kalandar tura ita ce ba ta canjawa. Amma mu kalan mu watan mu wata rana 29, wata rana 30, sai ga lokaci ya canza. Suka ce Allahu akbar, ai dan haka muka kasa fitar da shi, ba wa'insu daga cikin fakihanmu da suka iya fitar da shi, kullum abin a rikice yake. Amma suna duba ta yana yau ɗin nan wannan aje a ragowar jikokin Shehu Mudi Salga ya gaya mana wannan radiyallahu ta'ala ya gaya. Daga nan zilli zawal ya dinga fita a wajen su duk gabaki da ya gaya mana kuma yadda ce ana cewa wai Shehu tasawufu kaɗai ya karantar da mu, ya karantar har fiqhun ma ya karantar da mu. Shi ya koya wa shehunan mu takun zilli zawali da yanayo da watan Januwari, ba da Muharram ba, Muharram bai fita da dinga baki da. To shine saboda Januwari akwai iya taku kaza kaza saboda jajjuyawa. To galibi masu kalandu galibi wa'ansu ma idan mutum bai san wannan ba Shekunan mu suka ce to azahar ya yi ta ƙarfe 2 a kowane fasali, kaka ko damuna ko ɗari ko bazara, ya dace, ya dace. La'asar ya yi ta ƙarfe 4. In bai san wancan kirgan ba, bai san ba, to a kaka ko ɗari ko bazara ko abu ya dace. Amma ko malami ne asali kuma wannan saninsa daban, ba na fitina ba dai kaza abu karatu ga mun gode Allah, duk mun yi magana wannan a sharhin Turmuzi ɗin ko duk mun yi wannan magana. To a dinga bi haka, a dinga kula da lokaci ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sarki Sunusi, Allah ya ba mu albarkansa, na farko, khalifanmu Sarki Sunusi na farko, ya san duk abin da shi kansa mufti ne, shi ne muftin Kano ga baki ɗaya, shi ne limami ga baki ɗaya, shi ne mai shari'a ga baki ɗaya, shi ne amruhu laka diru. Ishe ma Tijjani ce kai lamarin su haɗari ne, ba na wasa ba. Duk inda za ka malami zai kai da bincikensa da kaza kaza kaza, in ya sai ya ji shi ma ya binciko wannan kuma ya yi gaba ma. To a wannan lokacin da shaunan namun shi ma daga cikinsu suke kan wannan ƙarfe 2 ɗin nan, to shi kuma yana yin sallah a zahar ƙarfe 1:30. Ko mutum zai ce ya yi ƙarfe 1, ba wai da buguzun zai ci ba, wannan shehunan ma aka yi su. Sarki su Azara ana ce da gidansa gidan sallah ƙarfe 1:30, haka ake cewa. Ba ga wai ma'ana saboda malami ne ya san kan takun, ya san kanka wannan, ko wanda bai sani ba to ƙarfe 2, wanda bai sani ba to ƙarfe 4. Magariba kan da rana ta haɗu kuma ba wai zancen ba atamatu, sallar atuma da gari ya yi duhu, awa 1 ta yi, to shi kenan atuma ta yi. Asuba in alfijir ya keto, alfijir gari ya yi sha hata ya tabbata, shi kenan a tashi. Abu dama dai mai rikicin a zahar ɗin nan. Kuma mun karanta sahabbai ma haka suka dinga shan wahala wajen ƙirga wannan. Da an ce da rana ta yi zawali ne liduluki sha, da abu mai sauƙi ne, waye bai sani ba. Amma ko yadda zaka ji ko a ɗari sai annabi ya rana ta kai taku kaza, bayan zilli zawali sai inuwa ta kai taku kaza, ko a kaza sai na Umar sai ya sa wata yar da dumarsa, sai inuwa ta hau kan wannan da dumar da kaza. To a kuma yanzu lamarin sai a hankula, ba wai duk mun karanta wannan. To in kuwa mutum duk bai san wannan karatu ba, addini sauƙi ne da shi, ya bari ƙarfe 2 a zahar a kowane fasali ta yi, ya bari 4 ya la'asa a kowane fasali ta yi. To wannan kenan. To haka da a kula da lokaci ƙwarai da gaske. Mun yi sallah da Juma'a da Hajj radiyallahu ta'ala anhu, Juma'a sai da ya rage mata awa ɗaya yake, awa ɗaya ake rage mata Juma'a awa ɗaya. In azahar kuna yi 2, to Juma'a sai a yi ta ƙarfe 1. In kuna yin ta 1:30, to Juma'a sai a yi ta 12:30, duk gaba ki. To bare kuma muna ƙarƙashin ma'aikatu da kaza kaza, tunda alhamdulillahi Allah ya saka dai waɗanda suka kafa dokokin da alkhairi. Duk ranar Juma'a ana ce mata babban rana ce, amma ya ce wai gajeriyar rana. To ƙarfe 12 ake tashi daga ofis. To a ƙarfe 12 ɗin an tashi daga ofis, rabin awa ya ishe ka wanka da fitowa masallaci, ko awa ɗaya ya ishe ka wanka da fitowa masallaci. Ai sallah ƙarfe 1 Juma'a ba kaza. To amma kuma ga Juma'a ce malam, kuma wasu an ƙara wani lokaci ma na me. To a kula da lokaci kuma a hankula, ba sai ka gayyato 'yan gidan rediyo sun ɗauka ba, ba sai ka gayyato 'yan gidan TV sun ɗauka, wannan fitina kenan za a yi. A hankula kuma ba sai ka ce wanda bai yi haka ba ba akan gaskiya ka, a'a, kai dai idan wani ya ga sha'awar abun, ya duba karatu, ya duba kaza kaza, ba da niyyar fitina ba, ba da niyyar tada hankalin ƙasa ba, da niyyar kaza, shikenan shi ma sai ya bi. Sai ga a hankula, a hankula, a hankula, a hankula lamari. Amma ga fitina da zage-zage, ka tafi ko ƙarfe 10, wannan duk dai fitina ne duk gaba ki ɗaya. Amma dai a dinga kula da lokaci ɗin nan. Wa fil waqti, da yin sallah a lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallan nan ta zamanto abun yi wa lokaci ne ga muminai, abun yi wa lokaci ne. Mun yi tafiya da wani ambassador mu ne a Saudiya a wani lokaci.
Mun tafiya da shi daga Sokoto zuwa Yamai, shikenan sai sallah asuba ta wuce mu a cikin mota. Sallah asuba ta wuce mu, ba mu je Yamai ba ma sai wajen ƙarfe 8 na rana muka sauka. Gaga ya ga babba ne sosai ƙwarai da gaskiya, ya rasu Allah ya ji kansa. Ya ga da gudu, ni da Malam Abba mun tafi, mun ɗauko buta, dama an kama ruwa, mun ɗauko buta muna alwala kaza kaza. Yana zaune da yana kallon mu, ya ga mun tada sallah, mun yi sallah ka sai da muka dawo sai ce wai sallar ne kuka yi ne? Ka ce sallah asuba mana. Shi ai ta huce. Muka ce eh ta huce, amma kuma mun rama. Sai ai na salata kana alamu na kitaban mawquta. Ai an tafi da lokacin ta kuma ta tafi. Nace to Allah ya baka haƙuri ba. Wallahi hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Kandaku ya rama da hadisan tafiya, ana tafiya manzalla an zo wani waje sallallahu alaihi wasallam an kwanta, za a kwanta bacci, tafiya aka dinga yi, fitina ce ta faru a hanya, aka dinga surutai. Abdullahi munafiki ya ce la in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al'azmu min halazal. Yaro ya zo ya ga manzo Allah, mataimakon suka ce yaro ne, ƙarya ne, ya zai abi maganar yaro? Fitina ce ta faru a cikin annabi. Da ya ga fitina ta faru kai annabi ya ce to a hau abun hawa a tafi. Aka hau abun hawa aka tafi. Tun safe malam aka yi na ana tafiya, kowa so yake a sauka ba a sauka ba. Aka kusan kwana ana tafiya, kowa ma ya manta da surutu, so yake ma duk Allah duwawunsa ya je ƙasa ya barci. Sai da ƙarshen dare wajen asuba sannan da to a ɗan yi rini. Kai ina Bilalu, kai kan kai bacci, tsaya ka jira, in ka ga alfijir ya ke to ka yi kiran sallah ka tashe mu. Shikenan kai Bilal ya zo ka jingina da raƙumin. Radiyallahu ta'ala anhu. Ai ga nan bacci ya kwashe shi ma. Ai ba a farka ba malam, sai da rana ta yi zafi ma sannan aka farka. A cikin hadisin wane ne ya fara farkawa, sannan sai na Umar, sannan inna lillahi wa inna ilaihi, sannan a tashi wannan kuma annabi yana kwance wai bacci yake sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba kaga rana kaga asuba ba kaza kaza, to ya za a yi? To shi kuma manzo Allah ba a tashi sa sai na ya ce to ku bari. Sai na ya fita daga runduna sai ya fara zikiri la ilaha illa. Ai dai bai tashi manzo Allah ba ko zikirin sa yake, za a hana mai zikiri. Zikirin annabi ya tashi. Annabi suka zo da gudu. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun gigice daga annabi ya ce ba wannan wajen akwai shaɗama, kai da Allah a tashi ma daga wajen, ba za a yi a nan ba ma sai an yi gaba. A tashi ma a hau abun hawa. Aka sa aka hau abun hawa yadda aka nisa ma sannan Allah ya to a sauka. A yi alwala, a yi kaza kaza. Ai shaidan ne kunzugu sunansa kenan. Shi ya zo ya dinga rarrashin Bilal kamar yadda ake rarrashin ɗa. Bilal ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya haka aka yi. Ya an sani ba. Ya dinga rarrashin Bilal kamar yadda ake jijjiga yaro. Yadda Bilal ya bacci. To aka rama, aka yi alwala lami lafiya, aka yi, annabi ya ce ku yi alwala ku a tsanake. Aka yi raka a tanin fajr, aka rama sallah. To kuma ka zo ka gaya mana inna salata kana Allah mai kitaban mawquta. Yace dai akramaka Allah da babba ne, Allah ya baka haƙuri dai, amma wallahi ka san ilimin bai kai nan ba tukun, amma dai wallahi bari mu rama. Shi ne wallahi na kallon mu har motar za ta ɗauke zo ta ɗauke shi kenan. Shi kuma inna salata kana Allah mai kitaban mawquta. Don kaji akwai masu irin wannan la, amma dai hadisi ya bige. To wannan kenan da yin ta a lokaci. Da bil waqti inna salata kana kitaban mawquta ko wa bil khushu'i da kankan da kai biya kad aflaha al mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una. Fan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsara da aminci Allah sabata a gare shi, imtasala hazihi al awamira, ya bi wannan horo horo, ya aikata ta kullaha dukkanta, ma taraka minha shay'an, bai ba komai a cikin ta ba, huwa shi wa ashabu da sahabbansa, wa man ittaba'ahu da wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila yawmiddin, har zuwa ranar tashin kiyama. Ja'alana Allah wa iyyakum minhu, Allah ya sanya mu da ku daga cikin su, ku ce amin. Zakarahumullah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambace su. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatan min allazina ma'ak. Ubangijinka ya san kana tashi koma bayan sulusin dare aƙalla, adne ai aƙalla, kuma bayan sulusin dare ko rabin dare ɗin ko sulusin ƙarshe nasa, Wa ɗa'ibatan min allazina, da wa'yansu jama'a da suke tare da kai. Allah ya san kuna yin ƙoƙari kan Allah yawan manzo Allah da sahabbansa shaida akan suna yi. Wa zakara masirahu, Allah ya faɗi makomansu, makoman manzo Allah da makoman sahabbansa. Sai ya ci masiruhum, makomansu za ta zo fi akir hazihi al-ayata, a ƙarshen wannan aya. Ulaika humul warithuna allazina yarsuna al-firdausa, wa'annan su ne masu gado wa'anda suke gadan aljanna firdausi, su masu wa'annan su ne masu gada. Wa a'da'un nabi, makiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ra'asihim Abu Jahal, a bisa shugabancin su kan tsiya shine Abu Jahil, wa man tabi'ahu, da duk wanda ya bi Abu Jahil ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin kiyama, rafadu hadha al-amra, sun ki wannan lamari, ba sa sallah su tamaman gabaki ɗaya. Imtana'u min salati, sun ki sallah, la siyama fi shara'iha, bare ma su bi shar'an nata. Fa zakarahumullahu, su kuma sai Allah ya faɗe su. Fala saddaqa wala salle walakin kazzaba wa tawalle. Fala Abu Jahil bai yi sadaka ba, bai yi sallah ba, dan kare sai ƙaryatawa, bai sadaka ba, bai sallah ba, sai dai ya ƙaryata kuma ya ba da baya, ya yi girman kai. Wa zakara masirahu, Ubangiji ya faɗi makomansu. Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku ta saqar? Qalu lam naku minal musallina, dan ba mu zama masu sallah ba. Kaji duk wanda yake so ya shiga wutar saƙara to ya zama bai sallah, to zai zama ya shiga wutar saƙara. As-salatu, sallah, hiya imaduddin, ita ce ginshikin addini. Duk mutumin da aka ga yana sallah sunansa musulmi, duk mutumin da baya sallah sunansa kafiri. Kuma ko me ya taka, ba zai wannan abin da ya taka ko me a ɓoye ne, ya je can tsakaninsa da Allah, amma dai a wajen mutane sunansa kafiri duk da baki ɗaya. To wannan kenan. Allah wal fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musalli. Abin da ya shigar da su ta saqar dan ba sa sallah ko. As-salatu hiya imadu dini, sallah ita ce ginshikin addini. Wa hiya silatu, ita ce saduwa bainal abdi wa bainar rabbih, tsakanin bawa da ubangijinsa.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Yana daga sifan mu'minai ɗin nan ko, wallazina suna wa'annan da hum su anil lagawi, abu sayasashiyan magana, magana banza, mu'riduna, masu kau da kai ne. Su mu'minai ba haka suna magana banza ba. Duk magana da za ka ga mumini yana yi, imma wanda za ta jawo ma alheri a duniya ne ko da za ta jawo ma alheri a lahira, ko neman kasuwancinsa yake yi, neman halaɗinsa yake, ko neman karatu, duk dai mumini dai za ka ga, in dai mumini ne ko, to ya kau da kai daga yasasshiyar magana, magana banza, wa gairihi, da aikin banza din ma, ba za ga mumini yana wannan ba. Al-muradu, abun nufi da wannan, shi mumini za ka ga duk abin da za ka ga mumini yana yi, abin da zai dawo mar da amfani ne. Ai dama mun yi karatu, duk in mai hankali zai yi abu kuma ba amfani a cikin wannan abu, kuma ba zai amfani wani ba da wannan abu, ai ya zo mai wasa. Duk abin da kai baka amfani kanka da shi ba, kai baka amfani wani da shi ba, wannan ya zama wasa. Don haka aikin Allah shi ba zai amfani da shi ba, amma kuma ya amfane mu mu da shi. To don haka ba wasa ba ne. Ya kore ka a fasintu annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna, sabida duk mutum da zai amfani da abu ba kuma ba zai amfani wani ba, to wasa ne. To tabaraka wa ta'ala duk abin da ya lalle ba shi zai amfani da shi ba, ba da duk ya dan mu yayi, ya gaya mana duk abin da ke saman bakwai ya halice shi ne don mu, tabaraka wa ta'ala. To wannan babbar hikima ce, ka zamanto kuma kana yin abun ko da kai baka da buƙata abun nan, kana yi ne dan ka amfani wani. To kuma kai ne ƙarshe kuma. Don haka ake cewa da likita hakimu, alhakimu, hakimu sunan Allah ne, amma likita ma ake ce ma hakimu, saboda duk aikin likita tsawon za a ga dan ya amfani wani. Duk karatun da yake dan ya samo wa wani lafiya, in cuta kaza ta zo za a iya samo maganinta da kaza kaza kaza. Aiki ne mai kyau na ƙarshen lada kuwa, da haka aka sa masa suna hakimu. To duk aikin da mai hankali mumin ya dace yi, aikin da zai jawo mar amfani ne a cikin addini ko a duniyarsa ko a lahirarsa, magana ce ko aiki ne. To wannan kenan. Abin da aka ce an ƙi ne ya bari, ko abin da aka ce an halatta masa ne, shi ma dai za a ga dai abin da zai amfani da shi ne. Da yawa abu halal ne, da yawa abu halal ne, amma kuma ana buƙata ka yi tsantseni a ciki.
Siga halal ne, waye ce siga haram ne? Amma kuma sha da yawa mana ka gani. Wata rana sai an ce ma ga ce ai cutar siga, ai a matsar da shi, ai ba ma amfani da siga yanzu. Da ka yi iktisadi, ka yi economic wajen shan siga. Da yawa iyayenmu mata mun gaji wannan, kowa ya san wannan a gidansu. Sai kaga iyayenmu suna ɓoye kwanan siga, saboda in mun zo zuba siga a koko, sai kakannin za ta ka rasa ma kokon ne ya fi yawa ne ko siga, kokon ne ya fi yawa ne ko siga. To amma wata rana ikon Allah ya ga kuma ai kai da kanka kana wallahi ai ba na shan siga yanzu, a kawo mara siga, cutar siga ta. To ko halal din ne abun, ka bi shi a hankula, ka bi shi a hankula. In ya yawa sai ya nakasta ka. Ba fa haram ba ne, dama haram ba a maganarsa, wai halal din ma bi shi a hankula. Duka to shi mumini mai hankali din halal din ma sai ya dan bi shi a hankula, ya dan bi shi a hankula, saboda duk abu in ya yawa sai ya zama cuta kuma. Duk da halal din ne, duk da amfani ne, to ka bi abubuwa a hankula. Ko abin halal din ne za a ga sun bi shi a hankula. Mutum in dai ba lokacin sallah ba, ba lokacin zikiri ba, ba lokacin karatun Qur'ani ba, ba lokacin kasuwancinsa ba, dan ya fito yana shakata ai ba komai, dan ya kalli TV ai ba komai, dan ya dan je ya motsa jikinsa ai ba komai. To amma kuma ya zama ba ka da wani lokacin neman kuɗi, ba ka da wani lokacin karatu, ba ka da wani lokacin tafakkuri, ba ka da wani lokacin neman abu, sai dai wannan. Ai kuma haka an shiga abu. To su muminai za ka ga ko a halal din ne ko a makaruhi ne dai sun iya tsara abubuwa. Ana so mutum ya zama yana da tsara, hatta abincinka ana so za ka iya ka tsara shi, ka tsara shi duk gaba ki. A za a mamaki za a ga sarauniyar nan ta Ingila da tsawon ran nan nata, ana cewa saboda ta iya tsara abinci da Allah ne dai, to amma kuma tsari dai yana da kyau, shari'a ba ta hana ba, wannan kuma wasila ne. Ta iya tsara abinci, ta tsara kaza kaza kaza. Shekara 99 ga nan tana yawon ta ko ina, tana tattaka a ko ina, ba sai an riƙe ta ba, ba sai an yi ko kaza kaza. Amma za ga mutum 80 kuma shikenan ma duk kuma ya ragwagwabe duk gaba. Sai ka iya tsarawa, sai ka iya tsarawa. In dai kana so ka tsufa da ƙarfinka da ƙwarinka lafiya kalau, sai ka tsara. Ba fa komai kake so zaka hayan ba, ba ka komai zaka ba jiki yayi yanda zaka kasa control ɗinsa da kaza, sai ka iya tsarawa duk gaba gida. Don Allah ya da sai ka ga ka ji daɗin abu. Wani zai ga kawo halar da kanka, amma kuma sai ka ji daɗin abu. To za ka ga ranar da abin zai yi amfani. To su haka muminai suke. Mumini baya ɓata lokacinsa a banza. Kowane lokaci za ga dai imma ya amfani kansa, imma dan ya ɗan huta ne, imma ya amfani lahirarsa, duk gaba ɗaya. To don haka ma'anan magana ne, kar a ga mumini yana kai da kawowa sai cikin abin da zai jawo ma alheri, ko a neman abincinsa, ko a duniyarsa, ko a lahirarsa, ko kwaɗan shaƙatawa ike yi don ya ɗan ji nishaɗi kuma in ya koma ibadan nan. A ba ka zama kai ne shugaban yawon banza, kai ne shugaban maganar banza, kai ne shugaban rashin wannan halaka ne duk gaba ki. Ko an ce halal ne, to halal ɗin nan zai cuce ka. Sukari halal ne, amma in ka yawaita shi wata rana zai cuce ka, kai da kanka za ka gudu ka bashi. To wannan kenan, wannan yana daga cikin sifar muminai.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum, su ne wa'annan da hum, su muminai ɗin nan, lizzakati fa'iluna, masu mu'adduna, masu ba da zakka ne. Yunfiquna min amwalihim, suna ciyar da dukiyoyinsu, yu'adduna haqqal amwali, suna ba da haƙƙin dukiyoyinsu, su ba da zakka, in kuma ma imani yayi ƙarfi ma su ba da sadaka bayan zakka din. Zakkan nan ta rufa mana asiri, ba za a iya gane marowaci ba, za a iya gane mai kyauta ba. Zakka ta rufe asiri saboda haƙƙin Allah ne, dole ka bayar. Ko marowaci ne kai ko mai kyauta ne kai, haƙƙin Allah ne, dole ka bayar. Da ana ba da ita diga da kowa Allah ya rufa ma asiri, ta rufa kowa asiri, kuma tsarkake dukiya ne. To kuma wani bawan Allah bayan zakkan ma kuma za ka ga yana abu. Akwai wanda shi kuma in ya gama noman sa ya gama abubuwan zai ci, to a kira malamai, wanne ne haƙƙin Allah a cikin ci? Za a ce mana kwano kaza yanzu dami kaza, ce wannan ba a ce to yanzu haƙƙi na ne, to a mai da shi rumbu, kawai wani ya zo ya ce in bashi a ciki. Suka ce ya yi, a mai da shi rumbu, kan wani ya zo ya ce in bashi a ciki, na fitar da haƙƙin Allah ga tunda dai ai ba shi zai ci ba, gu za a dawo da to kan wani ya zo ya ce in bashi a ciki, ai kaga yayi.
Kuma wani bawan Allah ga ya fitar da haƙƙin Allah, eh, wannan kuma ga ya ƙara nafiloli, ya ƙara sadaka. Duk dai wannan sifa ce ta muminai.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Yana daga cikin sifan muminai ɗin nan, su ne wa'annan da lifurujihim, ga farjojinsu, na mace da namiji da ana ce ma farji, a zakari ga na namiji, farji ga na mace. To masu kiyayewa, hafizuna, suna kiyaye shi anil harami, a bisa su sa shi a cikin haramu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Gairu malumi illa ala azwaji, sai dai abu sa matayensu, zaujatihim, matayensu, wannan Allah ya halatta musu wanda ya sadu da matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da aymanuhum, hannayensu ta mallaka, asarari su ne sadaka, bayi, ma'ana kwarkwarori da ake cewa, fa innahu gairu malumin, to su ba abin zargi ba ne fi itiyanihin, na cikin zuwa musu. Kazalika, haka nan, min shara'idil imani, yana daga sharaɗin imani hibzul farji, mutum ya kiyaye farjinsa, illa alal halal, sai akan halal, azzaujati, matarka, wa milkil yamini, da abin da damanka ta mallaka. Milkul yamini, idan aka ce abin da damanka ta mallaka, ya ummun nisa'a war rijala, ya haɗa maza da mata, duk hannunka ta mallaka. To amma shari'a ta ce maza. To kaga wani yana cikin karatun da sai an bambance, amma a ce ma mulki yamini duk su biyu ake nufi duk gaba gida. Walakin al murada huna, sai dai abin da ake a nan an-nisa'u faqat, maza kawai, kamar da can yake ta nisa'u kun harsun da kun fato harsa kuma an ne shi matan ku gonakin ku ne, ku zo gonar ku ta inda ku ga dama. To ai haka dai gonar kuma akwai wurare guda biyu ne, ko akwai wurin da aka ce a'a ana nufin ta gaban ta. To haka nan ma ya to haka nan ma hadari ne da shi, wa'yansu kafafuwan sun sha ƙasa a nan wajen. Mulkin yamini na bayi ɗin nan ana nufin mace da namiji, duk mulkul yamin ne, illa ala azwa aw ma malakat aymanu. Amma ko hauka kake dai ka san wanda shari'a take nufi, hadisi duk ya bambance ma. Walakin al murada huna, sai dai a nan wanda ake nufi an-nisa'u faqat, mata kai ake nufi. Wa mulkul yamini, mulkin hannu, la yudlaqu illa alal abid, ba a faɗasa sai akan bayi, wal jawari, da ƙwarƙwarori su ake nufi. Bayinka maza da mata, ƙwarƙwarori, duk su ake cewa mulkul yamini, mulkin damanka. Adduru, gidaddaji, wal haiwanatu, da dabbobi da ka mallaka, da duk ƴaƴa da waye da duk ka mallaka, la yuqal lahu mulkul yamin, ba a ce ma mulkin hannunka, abin da hannunka ta mallaka. Alfarku, domin bambanci, anna mulkul yamini, mulkal yamini, cewa mulkin damanka, laisa ka gairi, ba irin na wa'ancan dabbobi da gidaddaji ne da abin da ka mallaka ba. Anta iza mallakta abdan, kai idan ka mallaki bawa, aw amatan, ko baiwa masalan, laka an tatanawala ma yajuzu laka minhu, za ka iya karɓa ko ka iya amfani a wajensa da abin da ya halatta a gare ka. Walaysa laka siwa zalika, ba ka da damar yin abin da ya huce haka. La taqdiru an tasbahu, lalle bawanka ne, sai abin da kaga dama da shi, amma abin da shari'a ta yarda ba ka da iko ka zo ka yanka shi. Amma kuma saniyarka ko akuyarka, ai mulkin ka ce ita ma, ita kuma za ka iya yanka ta. Kaji bambancin mulkul yamin da wannan, ita kuma za ka iya. Amma shi bawanka ba ka da, kamar yadda ake yanka dabbobi. La taqdiru, ba ka da an tazbahu kama tazbahu alhayawana, kamar yadda kake yanka dabbobi. La taqdiru an tahdimahu, ba gida ba ne kuma bare kace zaka rusa shi. Yanzu gidanka zaka iya rusawa ka sake wani gini ka zaka bawan ka dai ka siyar ko ya dame ka ko a dallantar da shi, amma ka da ikon da zaka halaka shi ka rusa shi. Kama tahaddimul bunyata darika, kamar da kake gina rusa ginin gidanka. Inna ma ta tasarrafu fihi faqat, za ka yi tasarrufi ne da shi kawai, ka aika shi neman kasuwanci, ko ka sa shi aiki, ko ka sa shi kaza, in mace ce kuma ko ka yi sadaka da ita, ko wannan kawai za ka iya da shi. Inna ma tasarrafu fihi faqat falaysa mulkan haqiqiyan, ba mulki ne na haqiqa ba. Da haka aka ce mulkin yamini, mulkin hannu ɗaya damanka ne kawai, amma ba mulkin haƙiƙa ne na duk jikinka ba. Fali hadha yuqal lahu mulkul yamin, saboda haka ake ce masa mulkul yamin, ko ake cewa faman ta gawara a zalika, duk wanda ya nemi wani wannan Bayan matan nan nasa na aure da Allah ya halatta masa, ga sunan guda huɗu in yana da iko, bayan ƙwarƙwaro ɗin nan kuma ko nawa ne in yana da iko, shine mulkul yamin ɗin nan, amma mata ake nufi. Ba mun ta gawara a zalika, duk wanda ya nemi bayan wa'annan mina zaujati na daga mataye wa sarari daga sarari na kal istimna'i, kamar ya jawo mani da kansa, bil yadi da hannu, fi itiyani da hannu, to wannan fa ulaika wa'annan, ko ya sada wani abu da ba wa'annan ba, fi itiyani na cikin zuwa musu, fa ulaika wa'annan humul aduna, su ne almutajawizuna masu ƙetare iyaka, ila ma la yahillu lahum, zuwa abin da bai halatta gare su ba, min tajawuzul halali, sun tsallake halal, ila harami, zuwa haram. Sara asiya, da sunansa mudi'an mai bi, yanzu kuma sunansa ya canja ya zama asiya, sunansa mai sabo. Da sunansa mai bi, yanzu kuma sunansa ya canja, ulaika humul aduna, da kuma mumini ne, yanzu kuma ya zama adiya, mai ƙetare iyaka. Wal ma'asiyatu, shi sabo, mash'umatu, masifa ne da sabo, shu'umi ne da shi. Shu'umi yanzu yanzu kana zaman ka lafiya, ka mallaki wani gidan ko ka mallaki wata motar ko ka mallaki wata iyalin, yanzu yanzu komai ya ƙare, komai ya ƙare, bala'i ya ta zuwa. Wannan shi ake cewa shu'umi, shu'umi. Alheri kuma ba ka da kuma da kamala mai bi. Birtikabil ma'asiyati, da hawan zunubi, tabaddala ismu, sai ga sunansa ya canja, zunubi ya canja masa suna. Sara adiyan, ya zama mai keta iyaka, wa asiyan, ya zama mai sabo. Yuksha, ana tsoro, haisu baddalal isma, haisu baddalal ismu, tunda suna ya canja, an yi baddila sifatu, to ana tsoron sifar ma ta canja, kamannin sama ya canja. Wa yubaddila ba'da zalika zatu, ana tsoro jikin nasa ma ya canja. Kada abin da ake tsoro kenan. Don haka mutum ya bi shari'a ƙwarai da gaske, ya ta ƙoƙari ya san ga hukunci, to sai ya bi shari'a nan. Ba abinta da jahilci, ba abinta da kaza kaza, sai da abin da annaba suka zo da shi, da abin da sahabbai, tun daga sahabbai da tabi'ai da malamai, da abin da suka faɗa, kuma ka ji ta hanya kala-kala. Yanzu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, famnu ta gawara a zalika, wanda ya nemi wani wannan bayan mataye da bayan ƙwarƙwarori, ice kastim na ibiliyat, kamar jawo mani da hannu, wannan ake cewa al'ada ta ɓoye, al'adar sirri ta ɓoye, ma'ana jawo mani da hannu. Ta ce to wannan ma yana daga cikin haramu. To wannan mazhaban Malikiya kenan. Shehu ba Malike ne radiyallahu ta'ala anhu, shehun da ya sha wahala wajen tabbatar da ƙabalu da qad qamatu salati da karatu, ina kuma irin wayannan maganganu, kuma haka ya dace da dattijo, haka ya dace da dattijo. To amma wannan mazhaban Malikiya kenan. Mazhaban Malikiya, mutum ya jawo mani da hannunsa saboda sha'awa ta dame shi, ba shi da halin aure, ba shi da halin yin kwarkwarori, ina ba gansu ma, so ba shi da halin sadaka. Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da hanya, zancen su mutu'a dinan da ake kan gudu tsoro gudu, ba zancen wai ko shi an ci ko kaza kaza ne, zancen shari'a ne. Sun ba da hanya transit wanda in kaga halaka za ka shiga, an rufe ta, an rufe ta. To an rufe ma wannan hanya. Sai na Ali ya yi ta'aliki, ba dan waɗanda suka riga ni ba, ma'ana sai na Umar, ba mutane biyu ba, ma'ana sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, aikinsa mai kyau ne, ba dan wanda ya riga ni ba, wallahi ba wanda zai yi zina sai dan banza, ba wanda zai yi zina sai daga abu an baka kaza kaza, to shi zaka je kai zina. To yanzu dan wannan kaɗan shi ya rage, in aka rufe shi a za a yi kenan, ka yi zina a kashe, shari'a ta kashe ka. Shari'a musulunci ake da ka yi zina, in ka taba aure shi kenan jajjefe ka za a yi da dutse. Yanzu shi kenan ka yi zina a jajjefe ka da dutse. Ko kuwa in saurayi ne kai, kullum a zo a yi ma bulala 100, bulala 100, shari'a ba ta wannan ba wasa ba ne, bulala 100 kaza kaza. Saboda tausayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da hanya ma ba za a je ma haka ba. To wanda zai ce to ai yanzu ba haddi, Ba kaza kaza. To in ba haɗi, ai Allah yana nan. So muke yi mu rambanta, kada aflahal mu'minuna. So muke mu rambanta, mu zama muminai, mu zama masu tsarki. To shikenan mu je mu ta tako zina, mu zamanto ba mu rambanta ba, mu zamanto ba masu tsarki ba, duk gaba gida. A zamanin sahabbai, a zamanin manzon Allah, a zamanin su, zamanin da aure an ɗaura shi da walau katimin min hadidin, an ɗaura aure da channels, zoben channel. Ka san zoben channel ba zoben azurfa ba ne. Ma'ana wannan zobe da irin wanda an kaga mai sayarwa ma kawai ka kawo da kai, wai ba irin wayannan kake so ba. Irin wayannan ma sai da abubuwa a ɗan wani akwati mai gilas ɗin nan ko zoben channels. Zoben channels ba ma bai kai ba wannan mai ja ɗin nan da ake cewa ko zoben channels ba, bakin ƙarfe kawai, bai fi naira kaza ba. Manzo Allah ya ce kowannen mutum ya kawo, za a ɗaura ma aure. Manzo Allah sallallahu ya ɗaura aure da ayoyin Qur'ani. Kai me ka haddace? Kawo sadaki. Wallahi ba ni da komai ya Rasulullahi. Ko me ka haddace na Qur'ani? Ce na haddace kul wallahu, na haddace. Kace je ka haddace da ita, shikenan an ɗaura ma aure. Mahaddata nawa ne yanzu ba su da aure? Sun haddace Qur'ani da kaza kaza. To kowa wahala da kaza, aure ya zama yadda ya zama. Sannan zaman kaga halal ne mai sauƙi a wancan zamani, haram wuya ne da shi. Ga 'yan wanka mumine idan suna kallo, ga Allah yana kallon ka, ga shari'a tana sauka, ga kaza kaza, ga halal din mai sauƙi, ko zoben bakin ƙarfe ka kawo a daura ma aure kaza ka. Amma Allah ya ba da hanyoyi, ya ba da hanyoyi. Ina wannan zamani? Ina wannan zamani? Kowa ya san kan zamaninsa. An ce yana daga cikin karatu ka san zamaninka, ka san zamaninka. Kaka dinga kallon wani zamani kaza kaza, ka san zamaninka. Washe ka isa ka raba mutane a wannan zamani da abubuwa masu rudi, abubuwa masu kaza kaza? To shikenan, in duk aka rufe ƙofofi sai ƙofa haram, ya za a yi? Kuma ana iya hukunci ne, ana iya abu ne ga abin da kake da hannu a kansa. Za ka iya hana kanka, ko za ka iya mutum hukunci da abin da zai iya yiwuwa, amma abin da kai baka da hannu a kai, shi kansa wanda ka hora din ba shi da hannu a kansa. Sha'awan nan ba wani mai hannu a kanta. Wa kulikal insanu da'ifa. Allah ya halicci dan adam rarrauna, ba fa a kowane waje ba. Kaka ce Allah ana nufin wajen sha'awa. Dan adam komai karfinsa, komai karatu, komai walitta, komai iba, komai mulki ko rauna ne wajen sha'awa. Wa kulika, in ka lura da duk inda ta taso, suratul nisa'i ce ai, tun daga maganan mata ne duk gaba gida da Allah ya ce wa kulikal insanu da'ifa. Allah, dan adam fa kalifan Allah ne, kalifan Allah ne. Dan adam din da Allah ya miƙo amana, inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan. Dan adam ya ɗauka amanar da sama sama ta kasa ɗauka, amanar da ƙasa ta kasa ɗauka, amanar da dutse komai ƙarfin sa ya kasa ɗauka, amma dan adam ya ɗauka. Ka san wannan dan adam din ba wasa ba ne a wajen bin Allah, a wajen ma'arifa, a wajen ibada, a wajen shugabanci, a wajen yaƙi, a wajen ƙarfi, a wajen waye. Ɗan adam ba kamansa. Kakka ga kai wasa ne, ka iya ɗaukan abin da sama ta kasa, ka dinga taka daidai, ka iya ɗaukan abin da ƙasa ta kasa, ka iya ɗaukan abin da dutse ya kasa, wa hamal halinsa. Amma a wajen sha'awa fa da'ifa, za ka ana abu kaman ba shi ba. Allah ya sawake, Allah ya sawake, kaman ba shi ba. Rarrauna ne a nan, rarrauna ne a nan wajen. Wa kulikal insanu da'ifa. To tunda in ji mai ɗan adam ɗin, wanda ya halicci ɗan adam ɗin, shi ya faɗi haka ɗan adam yake a wajen sha'awa. Kuma wanda ya halicci ɗan adam ɗin, a littafin ɗan adam ɗin, littafin da ya aiko ɗan adam ɗin da shi, ya sa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. To lallai malamai sai dai su ba a hankula. In sun ba a hankula ma haka abu yake, in ba su ba a hankula ba ma haka abu yake, duk gaba gida. In sun ba a hankula, duk an rufe ƙofofi, duk an rufe ƙofofi. Ga waɗansu jama'a Ba su rurrufe ƙofofin nan ba, kuma an gansu da tsarki da ci gaba da wayewa da bunƙasa, da ci gaba da wayewa da bunƙasa. Ba wanda ya taɓa cewa ba musulmi ba, ba wanda ya taɓa cewa ba su shiga aljanna ba. Kuma an ce ba mu kaɗai ba ne, duk addinatai ma an duba an ga ga irin waɗannan abubuwa. Ya dace lallai abi abu a hankula. Yanzu istimna'i ɗin nan, Imam Malik ya ce haram, haka Imam Shafi, haka Shi'a Zaidiya, duk gaba ɗaya dukkansu sun tafi ɗin su ɗin ma in fa ga hali, in ga hali, ga aure, ga kaza, ko ga halin da za ka yi aure, ko ga halin da za ka sai baiwa. Da wa'ancan lokutan ka iya zuwa kasuwa ma ka siyo budurwar da taima, wace taima, an tabtagu bi amwalikum, da dukiyarku. An yi haka yake ce za ka siyo budurwa wace taima, duk gaba gida auren ma ya haƙarke da shi bare duk gaba gida. To wa'annan kenan. Amma Abu Hanifa, Allah ya saka mana, da Ahmad bin Hanbal, wa'annan suka ce ba komai, halal ne, ba ko in sha'awa ta dame shi a istimna'insa, ba komai. To Ibn Hazm ya gwangwaje ma bayani a ciki. Wannan abu dole ne, bare wannan zamani namu, dole ne mutum ya yi bayani a ciki don yan zamani su san mafita duk gaba ɗaya. Yanzu wannan littafin Fiqh Sunna ne na Sayyidu Sabiq. Wannan littafi irin yadda musulmi suka karɓe shi, ni nawa ma a haramin Allah na siya, cikin kantuttukan wajen harami Allah a nan na siya nawa duk gaba ki. Kaga dai ba za a ce Saudiya ta bar ana sayar da misali abubuwan banza ba. To yanzu Sayyidu Sabiq din a cikin Fiqh Sunna yayi magana istimna'i. Istimna'i, sha'awa ta damu mutum ya je wasa da azzakarinsa har ya zubar da maniyinsa, shikenan ya huta, ya wanka, shikenan ya istighfaransa, saboda Imam Malik ya ce haram ne. Duk gaba ɗaya. In ya dubi sa Ibn Hazm kuma in ya kaza kaza ba komai kenan, ya ƙara nishaɗin ibadarsa kawai ya tafi. Ya fi ya je ya taɓa wani yaro a zo a dinga cewa, ya fi ya je ya zina a zo a dinga cewa. Da mutum ya je ya zina ko ya je ya taɓa abin da bai biya sha'awarsa ba, ya ɓata wa kansa suna, ya ɓata wa jama'arsa suna. Mutane sun iya surutun ai ka faɗi abin da ba shari'a ba, amma jira suke a ji ka ce ket Allahumma salli ala kayi wannan, duk jarida ƙasa ta ɗauka ai yayi zina, ai an kama shi ya bi wani yaro, ai ko an kama shi ya bi wata yarinya, ai ko to duk kun kulle ƙofofi, ba dole dole ka bi kaza ba. Ba a iya samo mafita ba, amma an iya surutu, an iya surutu da kaza kaza. Kuma zamanin da ba yanda za a yi, ko haram ne a da ke ta zama halal. Famanin ta gawara a famanin ɗirra gaira bakin wala adin fala isma alaihi. Ko halal ce a da ke ta zama haram ne ba ke bare halal ne abubuwa. Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi, su suna da tsarki, sun zaci kowa ma tsarki ne da shi irinsu, kuma zamaninsu gashi nan sun zaci kowane zamani, amma Ubangiji azalan wa abadan, Ubangiji ya san me ya halitta, ya san kaza kaza. To shi sai ya kawo magana istimna'i. Yanzu ni a wannan fito suna nawa shafi na 290, sifili na biyu shafi a mai irin nawa, gila a wani shafinsa ya canja. Yake cewa istimna'in mutum da hannunsa wannan a dattijantakar ɗan adam a daraja dai bai dace ba, sai a ga kamar bai dace ba, amma kuma in aka ga zai tsare masa jifa da dutse, ko zai tsare masa bulala 100, ko zai tsare masa sunansa ya ɓaci, sunan musulmi ya ɓaci, sunan 'yan uwansa ya ɓaci, sunan jama'arsa ya ɓaci, a baƙin fenti, shikenan masifa ce guda biyu, sai a zaɓi ƙarama. Irtikabu a kafin dararai ko sai ka ɗau ya ƙarama ka hau. Kuma idan aka duba, ai dama duk abin da ake na magani bai dace ba, amma kuma dole ce take jawa.
Ne istifragat, abubuwa ne wanke jiki da ake, ai dama guda huɗu ne. Ko dai kai ƙaho, yanzu ƙaho ya dace haka kawai a zo a dinga yanka mutum jiki? Ai ya dace ba. Amma kuma sani da magani fa ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba shigewa ta wasu sama ba sai mala'iku sun ce mun ka hora al'umma ka su dinga ƙaho. Zubar da jini matacce yana daga cikin magani. Amai, yanzu amai ya dace, amma amai yana daga cikin ga akwai wasu daudodi ƙasan hanta da su ƙasan kaza kaza, in ba an yi amai ba dan gudawa ko dawa duk ba sa fita. Da aka so a wajen suna so ma duk wata ka yi amai ko da guda ɗaya. Duk wata ka yi amai, ga kwanar yanan ka jiƙa ta ta kwana da safe kafin ka ci komai ka cika ciki da shi. To duk wata datti da yellow fever ɗin nan da wani da sai ka yi wani amai kamar ruwan kwai, sai ta zama ma da duk wannan dauɗa taka. To sai gudawa, akwai wa'yansu kuma basir da wani ne, shi kuma zai fita ta baki, ko kai amai bai fita ba, shi kuma sai ta ƙasa zai fita. Kuma dan ka sha magani ta baki sai dai zai abu, shi kuma ya ka cusa ta nan, shi kuma ya ka yi gudawa. Don haka ba a cika so da gudawa ta kama mutum nan da nan ya tsayar da ita ba, a'a, ya dan bari ta dan wanke shi kaɗan, sai in an ga za ta shiga gona da iri, to kuma sai a sha maganin za ta tsaya. To kuma sai ya zubar da mani, shi kuma shi ma magani ne. Don haka mai aure ya fi lafiya da hankali akan wanda ba shi da shi duk gaba gida. To duk waɗannan abu da ake faɗa ba kuma fa an ba mutum ƙofa ya je ya ta shi manin nan shine fetur ɗin jikinka, shine ma'adini na jikinka, kyakkyawan jininka da kyakkyawan duk waɗansu abu da shi Allah yake tatowa ya fitar da shi. To duk in ka kwashe ma'adinin jikinka da ka zama fanko. Yanzu haka mutum ya kwararrabe, yanzu haka mutum ya tankware, ya za ga mutum ya yi kaza kaza kaza, ko saurayi ya zama tsoho. To amma kuma dole ne kuma kaka je ka ja kanka jifa da dutse, kaka je ko ka je ka fita daga cikin muminai, shine abin da ake tsoro. To wannan kenan. Wai a zahiri dai haka bai dace ba, ladabi da kyakkyawan ɗabi'u ba su nuna wannan ba. Faƙihai sun saba a ciki, in ji mai wannan littafi. Faƙihai sun faminu marra annahu haramun mutlaq, akwai wanda ya ga haram ne a sake, yana daga cikin su Imam Malik. Saboda Imam Malik ya ce sai dai mutum ya aure ko ya siyo kwarkwara. To ina kwarkwara take yanzu? Auren ga yanda yake. Fa man tagawara zalika wa ulaika humul adu. Shafi'i ma ya bi shi a haka, shi a Zaidiya ma suka bi shi a haka. Wa minhum man ra'a annahu haramun fi ba'd al halat, a cikin su akwai wanda ya ga haram ne a wata hali, wa wajibun fi ba'dha, wajibi ne ma a wani hali, dole ne ma a yi duk gaba ɗaya. Wa minhum man zahaba ila qawli bi kara, akwai wanda suka ce karahiya ne kawai dai, in dai kana da wani hali kakkai, amma in dai bala'i damuwa ta sa a yi. Amma wanda suka tafi a zuwa a cewa haramun ne, Malikawa sun tafi akan haka, da Shafi'awa da Zaidiya, in ji mai littafi. Hujjarsu kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kiyaye farji, kuma ya ce sai a mata ko abin da hannunka ta mallaka, wanda ya shige wannan ya yi shishigi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ittaqa wara zalika, faman ittaqa wara zalika fa ulaika humul adu. To suka kafa da wannan. Amma waɗanda suka tafi zuwa wani lokacin haram ne, wani lokacin kuma halal ne, wajibi ne ma, yana daga cikin su malaman Hanafiya, Abu Hanifa da almajiransa duk gaba gida, da Hambala ma Ahmad bin Hanbali da kaza. Ni ban gama sun ce haram ba, shi dai mai littafi ya kawo, amma duk maganganunsu halatawa suka yi duk gaba gida, sai dai shi ya fi mu karatu, ya fi mu bincike. To halata suka yi, suka ce innahu yajibu al-istimna'u idza kifa al-wuqu'a fi zina, ya halata mutum ya ji tsoron kai ya je ya fada cikin zina, kai ya je ya tabo abin da ba a tabowa. Jaryan ala qa'idati, tafiya akan ƙa'ida, irtikabi a kaffil dararaini, hawa ƙaramin laifi akan ga babban laifi ga ƙaramin laifi, to kai da kanka kuma dole ya an yi ɗaya, to ai ka hau ƙarami, hawa ƙarami. Sun ce mutum ha kawai ya jawa kansa sha'awa shi da kansa dai, wannan ya haramta. Amma kuma in ta taso haka Allah ya sa ma ita a zo ta taso, to shi kuma ba shi da mata, ba shi da kuyanga, to dole ya yi istimna ya kwantar da ita. Suka faɗa ba shi da mata, ba shi da baiwa, Kuma ba shi da kuɗin auren, ko an ce ma an kai auren sai an sa shekara kaza, sai an yi shekara kaza, yau kafin shekara kaza ɗin ba bai ci, bai sha, bai kalle kalle, bai abubuwa da gashi nan. To suka ce wannan ba laifi. Amma Ibn Hazm, to ana ce musu yan zahiriya, amma wai saboda sun iya bin nassi da kaza. Amma Ibn Hazm shi ko yana ganin ai makaruhi ne kawai. Iko Allah mai littafi ne ya faɗa ka, amma duk magana Ibn Hazm da muka duba shi hadisai ma ya kawo, ba na annabi ba, na sahabbai da na Abdullahi bin Abbas duk gaba da ya kawo hadisai duk gaba da. An tambayi Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce me da ita? Tana daga cikin abin da Allah ya shiru. Wasa kata an ashiya rahmatan lakum min gairi nisyanu fala tabasu ana. Allah ya faɗa halal, ya faɗa haram, ya yi shiru. Kai kuma kai ka san yadda za ka yi. Kar ku dinga bincike kaza kaza. Ai ban mawaka suka dinga waƙa, aka zaga zo ake ga mawaka suna waƙa da kai, sun ce fatawa kaza su bi kaza kaza. Ice ni dai wallahi ba dan su ne ba, ni dai na ga Allah ya halatta abin da ya fi wannan muni ma haram gangare a Qur'ani, mushe da kaza, amma Allah ya ce in kun matsu ku ci, bare wannan abu da ba a yi magana sa ba. Ni dai Abdullahi bin Abbas yana kan wannan duka baki da. To Ibn Hazm ya wani saurayi ya zo gaban Abdullahi bin Abbas a wajen karatunsa. To a gama karatu kowa ya tashi, shi bai tashi ba. To ka san yan makaranta, to kai malam tashi mana, an tashi daga makaranta. Abdullahi bin Abbas ya ce ku ƙyale shi da wani dalili, ya zaunar da shi. Sai da kowa ya tafi, ya ce wallahi ina so in tambaye ka kuma ina kunya. Ya ce tambayi ɗana, ba a kunya a cikin addini. Ce wallahi ga sha'awa ta yi min yawa, duk gashi kaza, kuma ni ga abin da nake, kuma na ji an ce haram. Ya ce ɗana tafi, da ka je ka yi zina gwara wannan, da ka je ka yi zina gwara wannan. To wannan shine maganga ibn mutum ya duba al-muhalla ko muhalli da muke cewa muhalli, al-muhalla, ko mutum ya je duba muhalla da muhalla, muhalli da muke cewa da Sunan Kubra na Bai Haƙi. Barhama ya ce idan mutum yana da ya riƙe wa'annan, da za a shafe shari'ar manzo Allah sallallahu, zai iya dawo da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi. In ya riƙe Muhalla na Ibn Hazm da Sunan Kubra din, da za a shafe shari'ar manzo Allah, zai iya dawo da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ke to Ibn Hazm ya kawo wannan, shi a wajensa ba komai ma. Yana daga hujjar da Ibn Hazm ya faɗa, mutum ya taɓa azzakarinsa, wannan wa ya taɓa cewa haramun ne? To yanzu me ya daɗa a kai kawai a ce kuma ya zubar da wani abu a ciki duk gaba ɗaya. Ita wannan ɗin ma ba haram ba ne duk gaba ɗaya. Allah wa qad fassala lakum ma harrama alai, Allah ya rarrabe mana duk abin da ya haramta mana, amma ya yi shiru akan wannan. Yace to wannan duk ba a ciki. Yayi ta kawa, ya ce an ƙi shi ne kawai, malamai sun ƙi ne kawai dan ba ɗabi'a ba ce, kai kanka ya ka ɓuya, ba ɗabi'a ba ce ko duk gaba ɗaya. Ya rawaito hadisansa Ibn Hazm gabaki da ai Ibn Hazm ɗin duk malaman da suka gabace shi tun daga na tabi'ai kaza sun yi maganganu a kai. Yace wa'yansu sun ƙi, wa'yansu kuma sun halatta, ba wanda ya ce ya haramta. Wannan da Ibn Hazm ɗin nan ba kan wallah san ba ne wajen malamai. Wa mimman karihahu, yana daga wanda ya ƙi a yi, saboda sai a ƙi yin aure, sai a ƙi siyan bayi, sai a ƙi kaza kaza. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya ce ni dai ba na so, saboda yanzu sai mutane su daina aure, su ki zuwa su je su siyo bayi, kuma su zo su yi kwarkwarori duk gaba. Wa Ada'u da Malam Ada'u bin Rabaha, yana daga wanda ya halatta shi Abdullahi bin Abbas da Hassanul Basari da ba'arin manya-manyan tabi'ai, kibaru tabi'ina, manya-manyan tabi'ai. Hassan al-Basri ya ce ai sun kasance suna yin sa a yaƙuƙuwa. Ma'ana mun kasance muna yin sa a yaƙuƙuwa. A wannan yaƙuƙuwa da muke tafiya a je a yi watanni maza din runduna ba ma ta duka, ya za a yi? Eh, mun kasance muna yin sa, kuma an hana ƙofar wancan ɗaya ƙofar faɗarta ma yanzu a so majewa. To kaji ba, wato ɗaya jama'an ne, karatu ya zama wani jama'a ne ka. Ita to in ba a yi wannan ba ya za a yi? Ita ai sun kasance suna yi a yaƙuƙuwa duk gaba ɗaya. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ya ce kana man maza, wa'anda suka shige sun kasance ya muruna shababahu, suna horar samarinsu Bil istimna'i da to kai yaro ga dai ka balaga, ka je ka jawo min bala'i, ko ka je ka jawo kanka bala'in jifa, a sa ma dutse ko duba da kaza kaza ka ji ƙofa, tunda dai sai na Umar ya toshe wancan ƙofa ta mutu kaza kaza, to kai kuma ga wata ƙofa yaro. Sun kasance suna horar samarinsu da haka, yasta'ifuna bizalika, dan su kame da wannan. Wa hukumul mar'ati misal hukumar, hukuncin mace irin hukuncin namiji ne da a ciki duk gaba ki. Wannan abin da Ibn Hazm ya faɗa a fiqh sunna kenan. To likitoci su washe addini ya tsaya ya kalli likita, lalle likita babba ne, Allah ya saka mana da alheri. Shi aka tsaya hukuncin shari'a kuma an kalli likita. Inda aka bi ta ka'idar likita, komai ma yana da cuta yana da amfani, hatta auren ma shi ma yana da cuta yana da amfani. Duk ciwon ƙwaururruka ɗin da su ciwon ƙugu da su ciwon waye duk umar duk wa ya kawo nan ba auren ba, duk gaba ki da. To kuma sai a bari duk gaba ki da. Komai yana da amfani, komai yana da cuta, komai yana da amfani. Yadda aka faɗi wannan yana da amfani, in za ka zama ka za ka, kowanne yana da amfani. Ga dai shi ƙofa ce da in ba ita wannan ƙofar haɗarinta yana da yawa, bare a wannan zamani. Yanzu Allah da za mu kawo zancen halal ɗin auren da maganganun auren da kaza kaza kaza. Yanzu yana daga cikin wanda suka ce yana daga sharrin mutu'a ɗin nan, an halatta ta sau uku, an haramta ta sau uku. Me sharhin shi sai da sa yake cewa wannan magana ne duk da dai ba ta tafi ba, wannan a ce addini irin wannan ya fara a cikin addini ba zai yiwu ba, amma dai kaza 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 mu ɗauka gaskiya ne. Wanda ya ce an halatta ta sau uku, an haramta ta sau uku, ko Abdullahi bin Umar da ya ce an halatta ta sau biyu, an haramta ta sau biyu, da kaza kaza. Yanzu addinin da ya halatta ya haramta, ya ga kuma wani yanayi ya halatta, ya ga wani yanayi da zai zo yanzu yaya aka ya za a ƙare? Wala halattawa zai yi. Zamanin su fa ka gani duk gaba kiɗa. To yan uwa, wannan dai mutum ya bi abu a hankula, ya kame kansa, ya tsare kansa daga jawa kansa bala'i, ya jawa kansa jama'arsa bala'i, ya jawo malamansa bala'i, ya jawo iyayensa bala'i. Shi bai biya bukatarsa ba, shi ya bata wa kansa suna, ya zama shaidanin kansa da kansa daga wajen manya duk gaba gida. Lallai Shehu da ya faɗi wannan ya tafi jarbi akan abin da Malikawa suka tafi akai, ba malike ne shi ma, amma kuma abu ne da ko mutum ya zo ya yi kiri-kiri ya zara ido a gaban jama'a ya faɗa, su ɗin ba su iya, yara ba su iya tsayawa haka ba su iya, shi ɗin ma bai iya bari wannan zamani da mugurayat abubuwan rudi sun yi yawa duk gaba ki ɗaya. To Allah da za mu kawo dai maganganu duk gaba ki ɗaya, muna yi ne don muminai, don mutanen kirki, ba don shaɗani ba, ba mu san shi ba ma, ba mu san shi ba ma. Kuma muna yi ne tausayin kanmu, tausayin al'umma. Duk ƙofar da aka bayar an toshe ta, yan wannan ce kaɗai ta ragu. In an toshe, ko da an toshe ta ba ta tosuwa ba za a iya ba. To da mutum ya je ya haukace ya dinga ganin ya yi saƙo, ya yi kaza, ya damu kansa, shi ba kaza kaza kaza, ya ji magana yadda take. To kuma komai ko sukari halal ne, in ka yawaita shi sai ya zama cuta. Duk abin da wannan ruwan jikinka ne, ruwan kyanka ne, ruwan ƙwarinka ne, ruwanka, in ka yawaita lalata shi, baka da wani abu da yake ƙara ma jiki da kaza kaza ka, yanzu zaka zama baka da garkuwar kare cututtuka a jikinka, yanzu zaka zama ba wuya cuta ta bige ka, ba wuya kaza kaza. To kun ji dan dalili. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha salatul Fati. To wayansu suna cewa ga annabi dattijo ne, gaskiya ne, ya ce mutum ya yi azumi, fa innahu lahu wija'u, azumi dandaka ne a gare shi. Wallahi tallahi akwai wanda ya tambaye ni abu ya ce shi wallahi tallahi ya yi azumin, ya yi azumi, shi ne azumin ma ya fi ma ƙarfin sha'awa din ma a cikin to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma daga shi dan ne, wallahi tallahi haka ya faɗa. To ka gani, to ga dai shari'a dai ta ba da abubuwa duk gaba ki ɗaya. Allah ya iya mana, Allah ya hore mana duk samari, ya hore musu abin aure din, Allah ya sauƙaƙa aure din.
Ya zama ko da zoben bakin ƙarfe din ma, walau katimin man hadidi, ko da ayoyin Qur'ani din ma, sai a yi duk gabaki da Allah ya buɗa, ya ba da wajen zama da komai, ya kawo arziki a ƙasa da za a bi shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya fara.